لك الحمد يا مولاي في السر والجهر على نعمة القرآن يسرت.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, jama'a masu kallon mu da sauraron mu a DITV da Alheri Radio, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin majalisin malamai. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Yahuza Yashe yake ɗauka, wanda muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka wa Alhaji Yahuza Yashe da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan aiki da Alhaji Yahuza Yashe yake yi a ayyukansa na alkhairi a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah muke roƙo ya wadata mu da irin su Alhaji Yahuza Yashe wa'inda suke ɗaukar nauyin al'amura na addini su gudanar da shi. Shirin majalisin malamai, kamar yadda na faɗa, shiri ne wanda yake gayyato malamai mata daban-daban daga jihar Kaduna da kuma sauran jihohi na Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shiri, kamar yadda aka sani, mukan tattauna da malamai mata kuma mu gayyato su su ba da nasu irin gudunmuwa ɗin. Yau muna 17 ga watan Muharram, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shekara ta 1043, shekara ta 1400 afuwan da 43, wanda ya yi daidai da a rana ta 26, wato wannan rana ta Alhamis a cikin wata na Ogas ko kuma wata na bakwai a lissafi irin na Turawa shekara ta 2021. Allah muke roƙo ya mana jagora da jagorarsa. A yau jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun gayyato wata malama wadda ake kira Malama Binta Sulaiman, Malama Binta Sulaiman Ibrahim, wadda aka fi sani da Ummu Abdulrahman. Malama Binta Sulaiman Ibrahim, ko kuma in ce Ummu Abdulrahman, ahlan wa sahlan wa marhaban biki.
Masha Allah, marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a yau, kamar yadda na faɗa, muna tare da Malama Binta Suleiman Ibrahim, wadda za mu yi karatu ko za mu tattauna, malama za ta ba da shawara akan haƙiƙan ko kuma haƙiƙanin mumini, ko kuma kalmar da ake kira haƙiƙa muminai sun rabauta. Ma'ana, idan muka koma cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, qad aflahal mu'minun. Haƙiƙa muminai sun rabauta. Yau malama za ta yi mana karatu a cikin wannan sura wanda za mu ji me ake nufi da imani, kuma su wane ne muminai, menene siffofin waɗannan muminai. Idan ina so in zama mumina, to ya za a yi in zama mumina? Waɗanne irin ɗabi'u da halaye waɗannan muminai ɗin suke da shi? Amma kafin wannan, jama'a masu kallonmu da sauraronmu, zan so ku san shin wace ce Binta Suleiman Ibrahim, ko kuma in ce Ummu Abdulrahman. Malama Binta, idan aka ce Binta, Jama'a masu kallon mu da sauraron mu za su so su san shin wace ce Malama Binta?
Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bayan sallama da fatan alkhairi ga masu sauraro, ina kuma fatan alkhairi ga wannan gida mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jagoranci zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi.
Amin. Amin.
Bayan haka malama, ni sunana Binta Suleiman Ibrahim Ummu Abdurrahman.
Na'am.
Kuma ni ɗaliba ce ta ilimi.
Na'am.
Ba malama ba ce, ni ɗaliba ce ta ilimi.
Na'am.
Sannan kuma ni mutuniyar Zaria ce.
Na'am.
An haife ni a Tudun Wada, wani layi da ake kira da suna Gangare. Ana ce mishi Gangaren Kwaɗi a nan Tudun Wada.
Na'am.
Sunan mahaifina Alhaji Sule Taro Hudu, kamar yadda na danganta sunana Binta Sulaiman Ibrahim. Sannan na taso a ƙarƙashin reno da kulawa na iyaye, wato mahaifana guda biyu, mahaifina da mahaifiyata.
Na'am.
Na taso ni ce ƙarama a cikin gidanmu, saboda haka na tashi na ga ina bin yayyina zuwa makarantar Islamiyya da kuma makarantar boko. Tare duk muke tafiya da yayyina. Hakan ya samar min da wata fa'ida na kasantuwar idan na je makaranta na dawo, yayyin nan ke tisa min abin da aka karantar da ni a makaranta. Tun a wannan lokacin sai Allah ya sahale min abin da ya shafi waɗannan karatuttuka na ɓangarori guda biyu.
Na'am.
Idan na dawo yayyi za su ɗora ni a kan hanya. A haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da taimakawa, na ci gaba da karatu na ɓangaren addini da kuma karatu na ɓangaren wato karatu na zamani. Allah ya ji ƙan mahaifiyata, mahaifina kuma idan an tashi ta zo Allah ya sa ya cika da imani. Sun jajirce ƙwarai da gaske wurin ba da gudunmawa ta ɓangaren tarbiyya, ilmantarwa da koyar da sana'o'i da kuma kulawa da dukkan abin da ya shafi haƙƙi da mutuntaka na ‘ya wato na ɗan adam wanda ya kamata a ba ma ‘ya mace, duk sun yi ƙoƙari sun yi wannan.
Amin ya Rabbi. Ɗan adam. Allah ya saka musu da alkhairi.
An haife ni a watan, wato a 3 ga watan 4 shekara ta 1090, shekara ta 1978.
Alif ɗari tara da saba'in
Alif ɗari tara da casa'in alif ɗari tara
da 78.
da 78, wato 1978 aka haife ni. Na girma a Tudun Wada ne, a nan Zaria ne karatuna na Arabi da na boko ba tare da na tsallaka na je wani wuri ba. Saboda yana daga cikin albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan lardi na Zazzau. Duk ilimin da kake nema za ka same shi a cikin wannan lardi na Zazzau ba tare da ka tsallaka ka je wani wuri ba.
Masha Allah.
Alhamdulillahi, mun yi karatu na Islamiyya, mun yi karatu na zaure, mun yi karatu na boko tun daga firamare har sakandare har gaba da sakandare. Mun yi. A halin da ake ciki yanzu ina da matakin takardar karatu ta boko na wato horarwar karantarwa ga malamai, wato NCE kenan.
NCE.
Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi karatuttukan addini, ko kuma in ci gaba wancan na NCE, na karanta abin da ya shafi ilimi na fahimtar wato halittar rayuwar ɗan adam da sauran muhallin shi da dabbobin da ke tare da shi, wato biology kenan. Na kuma haɗa da abin da ya Yawwa, na kuma haɗa da abin da ya shafi wato fasaha ta karantar da ƙananan yara, wato PES kenan, Primary Education Studies.
Biology of education.
Bayan na gama wannan karatu na ɓangaren abin da ya shafi NCE, ban yi ƙasa a gwiwa ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya min sha'awar kulawa da marasa lafiya. To sai na zo cikin izinin Ubangiji na yi karatun da ya shafi auxiliary nursing. Bayan na yi auxiliary nursing kuma Cikin izinin Ubangiji sai na ga bari in haɗa da abin da ya shafi karatun herbal and prophetic medicine.
Masha Allah.
Wanda akwai, Allah ya ji ƙan malami na, Malam Muhammad Auwal Albani Zaria, shi ya fara karantar da ni tibbun nabawi. To daga nan sai muka ga to bari mu dasa mu ci gaba da abin da ya shafi traditional medicine da kuma Chinese medicine. Cikin izinin Ubangiji muka faɗa wannan ɓangare, muka ɗan yi karatuttuka game da wannan.
Masha Allah.
Ta ɓangaren abin da ya shafi karatuttukan addini, mun yi karatun Alƙur'ani a gaban malamai mabambanta daban-daban. Wanda a gaban Malam Shu'aibu Adamu, a gaban shi na fara karatun Alƙur'ani. Sannan na zo na ci gaba da karatun Alƙur'ani a gaban wani malami na da muke ce mishi Ra'is, Malam Ra'is. Sannan na zo gaban Malam Musa Sahabi, na ci gaba da karatun Alƙur'ani na, inda cikin izinin Ubangiji su Malam Salihu Dukko da Malam Abdullahi Tukur Mila da Malam Sani, wato Malam Liti, a wurinsu ne hadda Alƙur'ani su kuma.
Masha Allah.
Shukran la fakhran, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da ya shafi Alƙur'ani da wannan tajwidi. Mun gode ma Allah akan haka. Sannan mun yi karatuttuka a wurin malamai mabambanta, wanda malaman nan sun iya yin su akan su ga sun karantar da mu abin da ya shafi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ɓangarori na fiƙihu, da ɓangarori da suka shafi hadisai, da ɓangarori da suka shafi wato lugha.
Alhamdulillah.
Duka sun yi ƙoƙari su ga sun sanar da mu ɗan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara za mu samu.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kamar su Malam Ahmad Bello Dogarawa, su Malam Tanimu cikin Zaria City, su Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta musu, su Malam Ahmad Kauru, Allah ya gafarta musu, da ire-iren su ma kamar su Malam Umar wanda muka yi karatun zaure a wurin su dai.
Allah ya gafarta mishi.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya sa mu amfana da abin da muka karanta wuraren nasu.
Amin.
Allah ya sanya mana ikhlasi, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta.
Amin.
Wannan a taƙaice kenan.
To malama, ban ji kin faɗi aure ba.
Haka ne. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya yi min ni'ima ta aure. Ina da miji kuma auren saurayi da budurwa ne. Yau tsawon shekara kamar 23 ko da huɗu kenan.
Masha Allah.
Sannan ina da 'ya'ya tare da shi maza da mata. Waɗannan 'ya'ya, to malama, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa musu albarka.
Allah ya sa musu albarka.
Amin, amin.
To malama, a lokacin da kike karance-karance ɗin nan, a lokacin kina karatu ne kafin aure ko har da aurenki ko bayan aure ne kika yi waɗannan karatuttuka haka?
Na'am. To gaskiya ni kaina nakan tsaya in yi wani tunani. Wata rana muna tafiya da mahaifiyata a mota, za ta ɗan yi tafiya sai ta tafi da ni. Za ta je wani gari da ake ce ma Tsahe. Muna tafiya a mota, tunda ina yarinya ne. Ina jikinta sai ina ɗan muraja'a Ƙur'ani haka. Sai tai ta min addu'a. Allah ya baki ilimi mai albarka.
Allahu
Allah ya baki miji na gari. Allah ya baki zuriya ɗayyiba. Tai ta addu'a har ma 'yan motan ma suka tanka. To cikin izinin Ubangiji sai da na girma nake tuna wannan addu'a tata. Na gama secondary school, mahaifina sai ya aurar da ni.
Allahu akbar.
Da mahaifina ya aurar da ni bayan na gama secondary school, sai Allah ya ƙaddara shi bawan Allah da na aura sai ya zamana mutum ne mai fahimta. Saboda haka sai ya sa ni a karatu na auxiliary nursing na gama, kuma ya sa ni a FCE na gama.
Allahu akbar.
Ya ɗauki ɗawainiyar karatuttuka da dukkan abin da ya kamata. Haka karatuttukan da suka shafi addini tare muke zuwa majalisi da shi, makarantar da yake zuwa nan nake zuwa, malaman da nake ɗaukan karatu a gabansu tare da shi muke ɗaukan karatu.
Allahu akbar.
Da lokaci yayi zai zo ya ɗauke ni a abun hawan shi mu kama hanya mu tafi. Ko wani aiki ma nake da shi zai sauri ya taya ni a rage aikin don mu tafi, kar ya zamana mun yi latti ko ba mu sami shiga wannan karatun ba. Musamman ɓangaren shi babban malaminmu yana da ɗan tsauri akan kar a zo latti. In ka zo latti za ka tarar makarantar Albani an rufe gate. To nan da nan za mu je mu shiga da sauransu.
Haka yake.
Allah ya saka ma mai gidana da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa ya cika da kyau da imani. Allah ya shirya mai zuriyar shi, ya gafarta ma iyayen shi.
Amin.
Hakika ya bani gudunmawa sosai Auren abin da ya shafi waɗannan karatuttuka.
Amin. Na'am. To malama Masha Allah, masha Allah.
So da aure na na yi waɗannan karatuttuka.
To malama, a ɓangarori na harkokin da'awa na al'amura na mata da yanzu zaki tarar da ana tafiya da'awa, masu wa'azi da meye da meye da sauransu.
Na'am.
Shi ma kikan taɓa wannan ɓangaren?
To alhamdulillah, wannan ɓangare ma cikin izinin Ubangiji muna ba da iya gwargwadon gudunmawar da muka ga za mu iya bayarwa. Don wani al'amari ne na Allah.
Haka.
Tun kafin in yi aure akwai malamai na waɗanda a wannan lokacin ana ganin su matasa ne. Su ne su Malam Musa Sahabi. Ana ganin yara ne lokacin matasa. To amma tun a wannan lokacin sai suka yi tadribin mu akan su ba mu kujera mu zauna mu rubuto musu maƙala mu karanta, ko a baka wani topic a ce ka yi muhadara a kai.
Allahu Akbar.
Tun muna yi a cikin aji har muka kai ga akan fitar da wata rana a tara a ce a yi. Har muka kai ga Har muka kai ga mun fara haɗa muhadara a youth center nan Zaria.
Gaban ɗalibai.
Muka je muka yi, har muka kai ga idan za a yi biki imu imu junanmu sai a gayyaci ɗaya daga cikinmu, lokacin ba mu yi aure ba ma, sai mu je mu ba da wato nasihohi a wurin walimar aure. A haka har muka yi aure. A lokacin nan haka ake gayyata wuri-wuri akan gabatar da walima da wa'azozi na sha'anin biki. To daga irin haka na fara.
Masha Allah.
Ana nan sai zamana kuma ana kira na unguwanni, makarantun islamiyoyi, ko kuma wani malami ya ma mai gidana magana akan za mu je ƙauyensu, ko wata baiwar Allah ta zo ce tana da buƙatar garinsu ana da buƙatar da'awa kaza kaza mu zo.
Allahu Akbar.
To cikin ikon Allah haka muka yi ta yi, wanda har gobe muna nan muna wannan aiki.
Allah ya yi wa rayuwa albarka.
Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar da digadigan mu a kai ya kuma sanya mana ikhlasi.
Amin. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kuna bin mu a cikin wannan shiri namu na majalisin malamai. Babu shakka wanda ya zauna ya ji ya ga kuma Malama Binta Suleiman Ibrahim, kuma ya ji tarihin da ta ba da, to babu shakka akwai abubuwa na tunani, akwai ayoyi da yawa. Wato babban abin da zai baka mamaki a cikin wannan tarihi na Malama Binta shine yanda a yau musamman iyayenmu maza da ke kallon mu da sauraron mu, kun ji labarin da malama ta ba da cewa mai gida yake ɗaukar ta, shi ne ma ya zama hanya ko tsani na samun abin da ta zama a yau. Domin shi yake ɗaukar ta a tafi karatu, inda yake ɗaukar karatu nan take ɗauka. Inda wurin malaman da ya je ya zauna a gabansu yake ɗaukar karatu, nan yake tafiya tare da malama. Da za a ce mu samu iyayenmu maza suna irin wannan ayyuka ɗin, ma'ana ana taimakawa mata a tafi a je a nemi ilimin tare, to babu shakka wannan al'umma tamu da ta zama al'umma ta gari. Kada in cinye ku masu kallon mu da sauraron mu da surutu, za mu je kai tsaye ga malama akan maudu'inmu na haƙiƙa ko kuma tabbas muminai sun rabauta.
Na'am.
Malama, kamar yadda na ce, za mu ji menene ko me ake nufi da imani, su waye muminai, menene siffofinsu da sauran duk abin da ya shafi wannan siffofi da abubuwan da waccan aya kamar yadda na ambata ta ƙunsa.
Na'am.
Malama, bismillah.
To, alhamdulillah, kamar yadda malama yanzu kika yi magana akan wato su wane ne muminai ko kuma siffofin da suke na muminai ɗin. Haƙiƙa za mu koma mu ga asali menene imanin.
Na'am.
Saboda sai mutum ya sami imanin sannan yake zama mumini. Idan muka tattaro za mu ga cewar a cikin Karatu na ɗalibta da muka yi, akwai wani shahararren hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Umar bin Khattab shine ya faɗa mana wannan hadisi. Muslim ne kuma ya ruwaito wannan hadisi.
Na'am.
Wannan hadisi ya zo a cikin Arba'unan Nawawi.
Na'am.
Kusan kowa ya san wannan hadisi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin, Umar bin Khattab ya ba mu labarin cewar wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun hango shi gashi nan alamar cewar matafiyi ne. Amma tufafin shi bai yi datti ba, kan shi bai yi ƙura ba, babu datti a tare da shi. Inda ya zo ya zauna ya ringa yi ma manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce ma manzon Allah, fa akhbirni anil iman. Ka bani labari game da imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya bashi ansa da cewar an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa akan cewar imani shine kayi imani da Allah.
Na'am.
Kayi imani da mala'iku. Kayi imani da littattafai. Kayi imani da manzanni. Kayi imani da rana ta ƙarshe. Kayi imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri.
Na'am.
Wannan shine imani. To idan muka ɗauko waɗannan ɓangarori guda shida da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, za mu ga kowane ɓangare sai da annabi ya wasa shi, ya yi bayani a kan shi a mabambanta hadisai ko kuma a cikin wasu ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a kansu. Idan muka ɗauko kalmar cewar yin imani da Allah, ita manzon Allah ya fara da ita, an tu'mina billah. Za mu ga cewar me wannan kalmar take nufi. Wannan kalma tana nufin cewar wajibi ne ɗan adam ya zam ya san tauhidi, kaɗaita Allah fil ibada, a cikin bauta, kuma sannan mutum ya zamana ɗan adam musulmi ya yi aiki da wajabcin da ke cikin wannan ibada.
Na'am.
Wannan shine imani da Allah. Ka kaɗaita Allah, ka kuma yi aiki da dukkan wajibannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kanka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne a kaɗaita shi a wurin bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana da haka. Wanda idan muka duba za mu ga kashe-kashen tauhidi da muke da su guda uku sun haɗa da kaɗaita Allah a wurin ibada, ka bauta masa shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Ka bauta mai shi kaɗai, kada ka haɗa shi da kowa a wurin bauta. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, ya shar'anta cewar kada ka bauta ma kowa sai shi kaɗai. Su kuma iyaye kyautata musu ake yi, wato ba bauta ma iyaye ake ba, su kyautata musu ake yi. Ka bauta ma Allah ka kuma kyautata ma iyayenka. Sannan in muka duba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a koda yaushe idan ya tashi wa'azi ko ya tashi kira, yana yin kira ne akan mene? A kaɗaita Allah. Yana kira ne ala kalimatut tauhid, akan cewar a kaɗaita Allah. Saboda haka musulmi wajibi ne a matsayinka na musulmi ya zama na ka kore ma Allah dukkan wani abun shirka, ka tabbatar da bauta Allah shi kaɗai. La ilaha nafiyun, illallahu ithbatun. Ka kore dukkan wani abun bauta, ka tabbatar da Allah shine ya cancanta ka bauta mai a bisa gaskiya. Wannan kenan. Wanda duk wanda yake so ya zama mumini, musulmin da yake so ya zama mumini, sai ya tabbatar ma zuciyar shi da wannan. Ba zuwa gidan bokaye, babu yin shirka, ba haɗa Allah da wani a wurin ibada, babu dogaro ga wani Allah, babu neman lafiya da arziki da dukkan wani taimako a wurin wani Allah. Zaka dogara ga Allah ne kamar yadda kake karantawa a suratul Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kullum sai musulmi ya karanta wannan. Gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Wannan kenan. To idan muka duba za mu ga akwai haƙƙi na tauhidi, wato na kaɗaita Allah game da ayyukansa. Shine ka tabbatar ma kanka da cewar Allah shi yake saukar da ruwan sama, shi yake ba da lafiya, shi yake azurtawa, shi yake kashewa, shi yake ba da haihuwa, shi ne yake yin duk abin da ya ga dama da abin da ya so a lokacin da ya ga dama akan wanda ya so da kuma wanda ya ga dama. Wannan shi ma wato tauhidin rububiyya kenan. Wancan na farko na ibada, tauhidul uluhiyya. To sai ka kaɗaita Allah a wurin abin da ya shafi ayyukansa. Kal khalqi wa tadbirul umur. Duk sai ka kaɗaita shi a nan, kamar yanda kafiran da suka gabata sun kaɗaita Allah a wurin aikinsa. Shi yake saukar musu da ruwan sama ya ba su lafiya da sauran abubuwa. Amma ba su kaɗaita shi a wurin su bauta mishi shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani ba. Hakan bai tabbatar musu da shiga musulunci ba. Sai ka kaɗaita Allah wurin bauta shi kaɗai, baka mai shirka, sannan ka kaɗaita shi wurin ayyukansa da jujjuya al'amuransa, sannan ne zaka zama cikakken musulmin da ya dumfari imani. Sannan sai ka kaɗaita Allah a abin da ya shafi sunayensa da siffofinsa. Walillahi al-asma'ul husna. Allah subhanahu wa ta'ala yana da kyawawan sunaye. A cikin wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye guda 99. Mi'atan illa wahida. Waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, har zuwa 99 nan. Musulmi sai ya yi imani da waɗannan cewar sunayen Allah ne. Idan ya yi imani da cewar sunayen Allah ne, sannan ya yi imani ya kaɗaita Allah akan shi kaɗai yake da waɗannan sunayen da kuma siffofin da suke jikin sunayen. Idan an ce Allah subhanahu wata'ala Ar-Rahman ne, Ar-Rahim, Al-Malik, to musulmi ya yi imani da cewar lalle a cikin Ar-Rahman akwai siffa ta rahmaniyya, ta tausayawa, ta yin rahama, wanda babu wanda yake yin wannan rahamar sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Ar-Rahim akwai siffa ta wato jin ƙai ɗin, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake jin ƙai ba wani ba. Rahama Allah zai iya game dukkan duniya da rahama, musulmi da ba musulmi ba su shiga ciki. Amma shi jin ƙai to sai a lahira Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ma musulmai jin ƙai.
Na'am.
To ka lura da wa'annan sunaye da wa'annan siffofi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wata siffa da yake da ita a cikin Alƙur'ani, to ka yi imani da ita. Aƙida ce ta Ahlus sunna. Yin imani da dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kanshi da shi, ko ya siffanta kanshi da shi, ko kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta shi da shi a cikin hadisai ingantattu, bila ta'wilin wala kaifiya, ba tare da kayi tawili ka ce a'a, Allah subhanahu wata'ala ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannuwan annabi da sahabbai. Kakkai ta'awili, kakka canza ka ce a'a, ƙudura ce, ƙarfi ne na Allah. Ka bar ma Allah a yanda ya bari yadu, dan baka fi shi iya larabci ba, baka fi manzansa sanin fassara ba, baka fi manzansa sanin me Allah yake nufi ba, kuma haka annabi ya tafi ya ban mu akan yadu, sai a ban mu Allah abin shi.
Haka ne.
Tajri bi a'yunina, jirgin annabi Nuhu tana tafiya a kan idaniyar Allah, haka Allah ya ce. To ka bar Allah yana da ido, amma irin ido na, irin idonki, idona da idon mota ba ɗaya ba ne, idona da idon cocila ko idon akuya ba ɗaya ba ne. Ashe ba zai yiwu ya zama idona da idon mahalicci na ɗaya ba.
Haka.
Saboda haka laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir.
Na'am.
Ba wanda ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya ce ba abin da ya kama da shi, amma kuma ya ce yana ji kuma yana gani.
Na'am.
To wani irin jin, wani irin ganin, a ban mashi sanin shi. Shi kaɗai ya cancanta da ya sanya al'amarin yake. To wajibi ne ga musulmi ya yi imani da waɗannan tauhidai guda uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma wa sifa.
Na'am.
To idan kai wannan, ka samu wani ɗanɗano na imani ya fara shiga cikin zuciyarka.
Masha Allah.
Daga nan in muka ɗauko cikin hadisin, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa da cewa mala'ikatu, da kuma mala'iku, ka yi imani Da mala'iku. Wajibi ne musulmi ya yi imani tabbas akwai mala'iku. Duk da cewar ku ba mu taɓa ganin su ba. Gaibi ne su, ba mu taɓa ganin su ba. Amma akwai su. Akwai mala'iku. Allah ya tabbatar da cewar akwai mala'ikun nan. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A cikin gidan wuta Allah ya tanaji wasu mala'iku waɗanda suke ghilazun shidadun, masu kausasawa ne, masu tsananin ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah akan dukkan abin da ya umarce su. Sannan wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da aka ce su aikata shi suke aikatawa. Su mala'iku ba sa saban Allah. Daidai da ƙwayar zarra mala'ika baya saba ma ubangijin shi. Mu na mutane mu ne muke saba ma Allah. Har shi yasa da Allah Subhanahu wataala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yace zai sanya khalifa. Khalifa wato majibincin al'amarinka a wuri. Allah zai sanya majibincin al'amarin shi a doron ƙasa. Suka ce Allah zaka sanya wanda zai zo yana fasadi, yana zubar da jini, yana aikin zunubai. Allah ce na san abun da ba ku sani ba. To mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, wajibi ne musulmi ya imani akwai mala'iku. Ba sa saba ma Allah akan dukkan abin da ya umarce su. Daga cikin imani da mala'iku da ake so musulmi ya yi wanda zai ƙara mishi ɗanɗanon imani a tare da shi, shine ka yi imani da cewa dukkan abin da kake faɗi ko kake aikatawa akwai mala'iku masu rakwadin, akwai masu rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai faɗi wata kalma face raqibun atid ya rubuta wannan magana. Sannan a cikin kabari za a turo da waɗannan mala'iku, za su yi maka tambaya game da abubuwan da kai a duniya. Me wane ne Ubangijinka? Man rabbuka? Wa man nabiyuka? Wa ma amaluka? Wa ma dinuka? Duk sai an tambaye ka a cikin kabarinka. Saboda haka wajibi ne musulmi ya yi imani da mala'iku. Waɗannan mala'iku suna da suna mabambanta wanda Allah ya gaya mana wasu a cikin Alƙur'ani, wasu kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wajibi ne ka yi imani da su. Wannan zai ƙara ɗanɗanon imani a tare da musulmi. Sannan wa kutubihi, da littattafansa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani ya ce wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Yace mun aiko, haƙiƙa mun aiko da manzanni, wato ba manzo ɗaya aka aiko ba kenan, suna da yawa. Kuma mun aiko su tare da littattafai, ba don komai ba sai don su zo su tsai da gaskiya ga al'umma, ga mutane. A nuna maka ga hanyar da zaka bi daidai, ita ce daidai, in ka bi waccan ɓata ce. Daga cikin littattafan da aka aiko, Annabi Musa ya zo da littafi, Annabi Isa ya zo da littafi, Annabi Ibrahim ya zo da littafi. Daga ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine cikamakon annabawa, shine aka ba mu littafin Alƙur'ani, wanda a cikin littafin Alƙur'ani ne muka samu labaran cewar an aiko mu da wa'ancan annabawa littattafansu. Inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna cewar wannan Alƙur'ani da aka turo, aka aiko, aka saukar ma manzo sallallahu alaihi wa sallam shine shiriyar da duk wani musulmi da yake son ya zama mumini zai bi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Ga littafi nan, kaga wannan littafi da ke gaba gare ka ya Muhammad, la raiba fihi. Babu kokwanto a cikin shi, daga Allah yake. Kuma hudan lil muttaqin. Shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Saboda haka Alƙur'ani shine littafin da a yanzu musulmi zai yi imani da shi. Wa'ancan littattafai na baya duka an dunƙule su, Alƙur'ani ne ya sanar da mu su. Musulmi ba zai ɗauki Zabura ko Attaura ko Injila ya yi hukuncin shari'a shi da ita ba, sai dai ya ɗauki Alƙur'ani. A ƙarƙashin Alƙur'ani zai tafiyar da rayuwar shi ta addini da rayuwar shi ta al'amuran rayuwar duniya. Amma fa wajibi ne ya yi imani da sauran dukkan littattafan da aka saukan ma da manzanni. Wannan yana ƙara ɗanɗanon imani ga musulmi ya kasance cikin muminai waɗanda suke da babban rabo. Sannan bayan littattafai Wa rusulihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a yi imani da manzannin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Dukkan musulmi ya yi imani da dukkanin manzannin da Allah subhanahu wata'ala ya turo. Kuma mun yi imani da cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine annabi na ƙarshe, kuma shine cikamakon annabawa, kuma shine ya fi su falala, ba kuma wani annabi da za a ƙara yi bayan shi. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma sai ka yi imani ta hanyar gasgata shi, tasdiquhu fi ma amara. Sai ka yi wato tasdiquhu fi ma amara, ko kuma tasdiquhu fi ma ja'a bihi, wa ta'atuhu fi ma amara, ya zama na kayi mishi biyayya akan abin da ya umurni, sannan ka gasgata shi akan abin da ya zo da shi ko ya ba da labari. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci abin da ya hana ko kuma ya tsawatar a kai. Wannan haƙƙi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akan dukkan musulmi, wanda shine zai ƙara maka imani a tare da kai. Idan ka gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan dukkan abin da ya zo da shi, to baka da shakka game da addini. Amma duk wanda aka same shi yana shakka game da addinin musulunci, to bai gaskata dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi ba ne. Sai imanin shi ya zama yana da tangarɗa. Sai ya ga kamar yana so ya ringa challenging Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wajibi ne ka gasgata shi a dukkan labarin da ya bayar. In dai hadisi ya zamana hadisi ne wanda yake malamai masana ilmul hadith, mustalahul hadith, sun tabbatar wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, sahihun ne ko hasanun ne. To wannan wajibi ne ka yadda da dukkan abin da ya zo a cikin wannan hadisin. Idan ka yadda da shi, shine imani zai daɗa ƙaruwa a zuciyarka, wanda yake daɗa dunƙulewa yana mai da kai mumini. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci dukkan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya hana ko ya tsawatar ka a yi. Duk abin da Annabi ya ce ka a yi, hadisi ya ce Annabi ya ce kar a aikata kaza. Ko kuma Alƙur'anin da aka sauka ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aya ta zo an yi hani akan kaza, to ka guji wannan abun kwata-kwata. Shine zaman lafiyanka kuma shine kuɓutar imaninka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haƙƙi ne nashi akan al'umma. Allah yi ubadallaha illa bima shara'a. Kada ka bauta ma Allah sai da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta. Wannan shi ma wani mataki ne na imani. Idan aka ce shari'ar musulunci ta ce a aikata kaza, ga hujja a hadisi ko cikin Alƙur'ani, wajibi ne kawai kan imani ka bi. Amma idan ka ƙirƙiro wani abu ka ci gaba da aikata shi a cikin shari'ar musulunci wanda ba Annabi ne ya koyar da kai ba, to a wurin Allah ba ibada kake ba, ɗaukar zunubi kake yi. Saboda haka wajibi ne ya zama akwai mutaba'a. Wajibi ne ya zama ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sai da aikin da ya yi, sai da umarnin da ya bayar, sai da abin da ya gani ya shiru bai ce komai ba. Wannan shine kawai za a bi ta waɗannan hanyoyi a bauta ma Allah subhanahu wataala, bautarka ta zama cikakkiyar bauta. Game da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, haƙoƙi ne akan dukkan wani musulmi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yadda da abin da Annabi ya zo da shi, ya gasgata shi, ya bauta ma Allah a bisa tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan ya kare, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fiye da yadda zai kare mutuncin shi, fiye da yadda zai so kanshi, fiye da yadda zai so kowa a cikin al'umma. Wannan haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai yi shi ba bayi da cikakken imani. Sa'ilin nan idan muka ci gaba baya ga manzanni, sai mu ga wal yawmil akhir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma kai imani da rana ta ƙarshe, wato ranar lahira kenan. Wajibi ne duk wani musulmi wanda yake da ɗanɗanon imani, a duk lokacin da ya aikata wani abu na sabo, ko kuma ya tuna da kwanciyar kabari, ya tuna akwai ranar lahira, ya zubar da hawaye, imanin shi ya ƙaru, zuciyar shi ta raurawa. An samo hadisi cewa Sayyidina Uthman radiyallahu an, idan aka yi magana game da abin da ya shafi kwanciyar kabari, kawai sai a ga idanun shi yana zubar da hawaye har sai gemun shi ya jiƙe.
Wata rana sai ɗalibai da suke tare da shi suka tambaye shi, me yasa idan aka ambaci wato wuta ko aljanna baka kuka, amma da an ambaci kabari sai kai ta kuka, kai ta kuka? Ya ce ba don komai ba sai dan duk wanda kabarin shi ya zam ya gyaru, to lahirar shi ta yi kyau. Wanda kabarin shi kuma ya zam bai gyaru ba, to lahirar shi ta lalace. Saboda haka jama'a, wajibi ne mu yi imani da akwai ranar alkiyama. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangijinka yana nan a madakata. Wajibi ne za a yi wannan tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala zai tashi kowace rai a wannan rana, tun daga halittar farko annabi Adam har na ƙarshe. Allah subhanahu wataala zai tattara mu gaba ɗayan mu. Za kuma a yi mana hisabi akan abin da muka aikata. Gida biyu ne a wannan rana, imma wuta ko kuma aljanna. Saboda haka wajibi ka yi imani da akwai ranar lahira, za a tambaye ka. Waqifuhum innahum mas'ulun. A tsai da kowa, haka Allah zai ce, dan su za a tambaye su a yau. To idan ka sa imani game da ranar lahira, za ka rage ayyukan zunubi, kana taka tsantsan. Saboda ka san cewar ranar lahiran nan Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka akan abin da ka aikata. Akwai accountability. Zai tambaye ka game da abin da ka aikata. Saboda haka imani da ranar lahira wani abu ne wanda yake ƙara ma musulmi imani, ya ƙara mai zaƙi da ɗanɗanon imani a tare da shi. Sannan kuma wa tu'minu bil qadri khairihi wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kayi imani da ƙaddara ta alkhairi da kuma ta sharri. Dukkan abin da ya same ka na alkhairi, ka tabbatar da cewar ƙaddara ce, ba za ta kauce maka ba, haka Allah ya ƙaddara ma. Idan na sharri ne ya same ka, ka tabbatar da ba zai kauce maka ba, haka Allah ya ƙaddara ma. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam can da yake cewa lalle ɗaya daga cikin ku ana tara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, ya yi kwana 40 yana ɗigon maniyyi, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana gudan tsoka, sannan sai a aiko mishi da mala'iku su hura masa rai, su umarce shi da littafin arzikin shi da littafin dukkan abubuwan rayuwar shi, da kuma shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. An riga an gama rubuta maka ƙaddarar ka gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ɗan adam ya zo zai ringa tafiya a tsarin rayuwa da Allah ya ƙaddara mashi zai yi ne. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Duk kowa Allah yana yassare mishi hanyar sanadin halittarka. Idan ɗan wuta ne, sai Allah ya yassare maka ayyukan shiga wuta, ka ji baka jin komai. Ka ji dan kai wani laifi baka ji komai ba, baka damu ba. In kuma ɗan aljanna ne, sai ka ga duk iya wahalar da zaka sha dan yi ma Allah aiki ko bin Allah baka jin ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna. Saboda haka nan wajibi mu yi imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. Kada ka ɗauka cewar wani abu ya same ka, ka rasa aikinka, ko wani mugun abu ya samu motarka ko iyalinka, ko sai ka ɗauka ka dangana da Wani.
ga wani.
Wannan baka imani da ƙaddara ba. Allah subhanahu wata'ala za ka ɗau ƙaddara cewar haka Allah ya ƙaddara a kanka. Kuma tuni takaddun sun bushe, an ɗauke alƙalamin. Sannan in alkhairi ne ya same ka, kar kai tunanin wayanka ne.
Babu.
Ba wayanka ba ne. Kar ka zama ƙaruna. Ba wayanka ba ne, ba iliminka ba ne, ba hikimarka ba ne, ba dabararka ba ne. A'a, Allah ne.
Haka.
Idan wani alkhairi ne ya same ka, ka gane ba wata laya ba ce, ba wani guru ba ne, ba wani malami ne da ya ma addu'a ba, ba wani dalili ba ne, a'a, ƙaddara ce ta Ubangiji. A cikin littafin ƙaddara ka ya rubuta maka alkhairin nan
sai ya same ka.
In duk mutanen duniya kuma za su taru, kamar yadda hadisi ya gaya mana, akan kada alkhairin nan ya same ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su iya ba.
Haka yake.
Sai alherin ya same ka. In kuma duk mutanen duniya za su taru su tunkuɗe maka wani sharri da Allah ya kaddare ka da shi, wallahi ba za su iya ba har sai wannan sharrin ya same ka. Shi yasa wajibi ne mu yi imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. In muka duba za mu ga wannan hadisi a gurguje wa'annan bayanai ya ƙunshe su.
Idan aka koma cikin littattafan magabata mabambanta, za a ji yadda suka yi ma hadisin nan sharhi. Ya isa a cika littafi babba da sharhin wannan hadisi dan ya dunƙuli komai a tare da shi. To idan muka ci gaba, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wasu hadisai mabambanta ya ringa kawo wasu ayyuka da wasu siffofi waɗanda suke sa musulmi ya samu ƙaruwar imani a zuciyarsa, ya zam imanin ya daɗa ɗamfaruwa a tare da shi. Don shi imani kamar da'ira ne. Na ce da'ira, ina nufin cycle, kamar zobe ne. Yayin da kai abu kaza imaninka ya ƙaru, an ɗan ja layi, ka yi ya ja, ka yi ya ja, har ya zama imanin naka ya cika.
Har ya zama Ya cika.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisai mabambanta yakan yi magana akan imani. Alal misali yace: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Yanzu faɗin alkhairi ko kuma kai shiru wani fage ne ko kuma wani ɓangare ne na wannan da'ira. Ka ja in dai ka zama daga cikin siffarka akwai faɗin alkhairi. Ko kuma idan ba za ka faɗi alkhairin ba, ka ja bakinka kai shiru.
Kakan yi shiru.
Wannan ya nuna kana da wata siffa na ɓangaren imanin nan. Kin ga da'irarka ta ɗan ja kenan. Sannan akwai wasu hadisan kamar "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi."
Min
Ɗaya daga cikin ku ba zai zama mai imani ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Da zarar zuciyarka tana so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka, imanin ya daɗa ƙaruwa. Haka zaki yi haddis bila kharaj, haka zaki ta binciko irin waɗannan hadisan.
Har sai abun ya zama cycle.
Wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, wanda makwabcin shi bai amince da halayyarsa ba. To sai ka gyara halayyarka har makwabcinka ya ringa jin daɗin zama da kai. To yanzu wannan imani ya ƙaru, da'irar ta ci gaba da wanzuwa. To a haka a haka. Daga ciki za ki ga abin da yake daɗa ƙarfafa ko ƙara imanin musulmi baya ga wa'incan na cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, da mala'ika ya zo, mala'ika Jibril ya zo ya mai tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dunkule a cikin wani hadisi ya ce: "Inna ma bu'ithu li utimmima makarimal akhlaq." Ni an ma turo ni ne da saƙon manzanci don in zo in koya muku, in cika muku kyawawan ɗabi'u. To ita kyakkyawar ɗabi'a ana samun ta ne ga mumini. Mumini shi yake da kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma min shay'in athqala fi mizanil abdul mu'min yawmal qiyama min husnil khulq." Babu wani abu da yake nauyaya mizanin bawa wanda yake mumini ranar alkiyama fiye da kyawawan ɗabi'u. Wannan hadisi ne wanda yake Imam Tirmidhi ya fito da shi, kuma Imam Sheikh Al-Albani ya inganta shi a cikin littafin shi Sahihul Jami. To idan ko har haka ne, mizani ranar alkiyama zai nauyayu saboda ɗabi'a kyakkyawa da bawa mumini yake yi, ashe a cikin kyawawan ɗabi'u za a yi ta lalubo imani. Ya ‘yan uwana musulmi, da ni da ku da dukkan masu gani ta kafafen yaɗa labarai da kuma sauraron mu ta kafafen wato su ma yaɗa labarai, mu tsaya mu gyara ɗabi'unmu. Gyaran ɗabi'un nan shi zai ƙara mana imani a cikin zukatanmu. Mu sani cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wasu siffofi da ya siffanta da su wa'anda sahabbai suke bayani akan siffofin nan. Sai ka ji sahabi ya ce bai taɓa ganin mutum mai taushin hali da tausasawa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Mu yanzu ina wannan tausasawar da taushin halin? Kuma tana ƙara imani, tausasawar da taushin halin. Sannan idan muka duba kamar yanzu gaba gare ni nan, akwai wasu siffofi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake da su. Aƙalla siffofin nan sun kai guda 40, malama. Wanda ban sani ba lokaci zai bamu mu ci gaba da bayani game da waɗannan siffofin. Akwai dai siffa ta ikhlasi. Siffa ta ikhlasi siffa ce wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake da ita, Kuma yake umarni da a yi ta, don har akwai aya sukutun da guda da take cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Saboda haka samun ikhlasi a zuciya, duk abin da zaka yi kai dan Allah, ibtigha'al liwajhillahil karim, malama, yana ƙara imani. Zaka ji ba ruwanka da kowa sai wa? Sai Allah. Kayi ne dan Allah subhanahu wata'ala ya baka lada. Sannan daga cikin abin da ke ƙara imani akwai almuraqaba, neman kusanci ga Allah. Me zan yi in samu kusanci ga Allah? Azumin nafila, sallolin nafila, sadaka, tasbihi, istighfari, karatun Alƙur'ani. Ka samu muraqaba da Allah subhanahu wataala yana ƙara imani. Shi yasa waɗanda suke bayan Allah zaki ga suna tafi a doron ƙasa cikin tawadu'u da taushin zuciya da natsuwa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wanda yake da muraqaba ga Allah zai yi sallah cikin dare, zai yi istighfari, zai karatun Alqur'ani. Dole ne zuciyar shi za ta samu khushu'i da tawadu'u, zuciyar shi za ta sami ikhlasi da ƙarin imani. Sai kiga ya zauna lafiya da shi kankin kanshi, ya zauna lafiya da al'umma da yake tare da su, sannan yana gyara tsakanin shi da ubangijin shi. Dole mu siffanti da waɗannan siffofi don mu samu ƙaruwar imani a tare da mu. Akwai al-yaqini wa tawakkul, samun yaƙini. Ka sami yaƙinin cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuma shar'anta wa'annan ibadu a kanka. Kana da yaƙinin cewar haƙƙinka ne akan Allah, ba zai azabtar da kai ba matuƙar baka shirka gare shi. Kana da yaƙini akan Allah yana da haƙƙi akan ka na kakkai shirka a gare shi. Wannan ma yana ƙara ma mutum imani. Sai a tawakkul, ka dogara ga Allah. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ka dogara ga Allah. Akwai husnul khulq. Kamar yadda ne bayani ɗazu, inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Saboda haka mu zama masu kyawawan ɗabi'u yana sa zuciya ta ƙaru da imani. Akwai attaqwa, jin tsoron Allah. Idan muka ce attaqwa, me ake nufi da attaqwa? Attaqwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallo zuwa ga jikunanku da siffofinku, amma yana kallo ne zuwa ga zuciyarku, abin da ta ƙudurta da kuma ayyukan da kuke aikatawa. Saboda haka idan ka samu jin tsoron Allah, abin da ake nufi da jin tsoron Allah shine Allah idan ya lalube ka a inda ya umarni, ya tarar da kai a wurin. Idan ya duba inda ya hana kar aje, kar ya ganka. Wannan ka ji tsoron Allah kenan. Ka tsaya wa ya kifa inda amurki. Ka tsaya a inda Allah ya umarce ka. Wannan ka samu tsoron Allah kenan. Shi yasa shi imani yana raguwa kuma yana ƙaruwa. Yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadatil a'mal wa yanqusu bi nuqsaniha. Yanda kake ayyukan alkhairi, ayyukan ibada, bauta ma Allah, yanda dagewarka take wurin taƙawa da khushu'i, to yana ƙara maka imani. Haka in kaga ka rage, imanin ka na raguwa ne. Daga cikin siffofi ana son alkhawf, jin tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka aikata abin da ya hana. Sai arraja, kwaɗayi na rahamar Ubangiji. Bar in karanta Alƙur'ani, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk harafi guda ɗaya in ka karanta za a baka lada 10.
Za a baka lada 10.
Kana kwaɗayi, kana tamannin wannan ladan a baka shi, kana kwaɗayin shi, kai ma ka samu.
Ka samu kai ma.
Wannan siffa ce mai kyau da ke ƙara imani. Sai alhulm, juriya, warrifq, da kuma tausasawa. As-sabr, haƙuri. Shi alhulm ya fi as-sabr. Haƙuri daban, juriya daban. Akwai wanda yana da haƙuri amma ba yi da juriya. Idan akwai haƙuri a tare da ɗan adam, wata rana za a kai shi zuwa ga bango, a ƙure shi. Amma idan yana da juriya, ko an ƙure shin ba zai juya ya cizo ba, sai ya haƙura. To wannan ma ɗabi'a ce da take ƙara maka imani a cikin zuciyarka. Sannan baya ga wannan akwai abin da yake na wato alhaya, kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce ita kunya ba ta zuwa sai da alkhairi. Kunya ba ta zuwa sai da alkhairi. Alhaya'u la ta'ati illa bil khair. Ba ta zuwa sai da alkhairi.
Sannan kunya tare take da imani, ya ƴan uwana musulmi. Shi yasa rayuwar nan tamu da musulmi suka yi watsi da abin da ya shafi kunya, shi yasa ake ta samun matsaloli a rayuwar musulmi. Kunya wajibi ce, ƙawa ce ga musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a cikin hadisi, ya ce ita kunya ado ce ta mumini.
Na'am.
Kunya ado ce ta mumini. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, maza da mata, yara da manya, mu ƙawatu da ado na kunya.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da kunya, aka ce kunyar da yake da ita kamar budurwar da aka sa ma rana.
Na'am.
Za a shigar da ita ɗakin miji. Da ta ji sallama a gidan sai ta ɓoye, don za a ce wancan an sa mata rana. Ana cikin hira in wasu suka shiga sai amarya sai ta rufe ido sai ta tafi.
Amaran da kenan.
Amaran da. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kunya kamar irin waɗannan ƴan mata. Saboda haka mu siffantu da siffa ta kunya. Sannan kunya da kuke gani alheri ce. Wani daga cikin sahabbai mutum ne mai yawan jin kunya. Sai wani ɗan uwan shi sahabi sai yake ce mishi, kai da Allah da an zo wuri kai ta jin kunya, kai komai ka ce kana jin kunya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka ƙyale shi, ita ba ta zuwa kunya sai da alkhairi. Saboda haka jama'a mu siffantu da ɗabi'a ta kunya. Sai az-zuhudu, taka tsantsan da gudun duniya. Taka tsantsan da gudun duniya. Az-zuhudu wal wara'u. Ka guji duniya, ka zama mai taka tsantsan. Menene gudun duniya? ‘Yar uwata, ba a ce karki sa hoda ba, karki sa kaya masu kyau ba. Dan uwana musulmi, ba a ce kar kai kwalliya, kar ka sa kaya masu tsada, ka sa takalmi mai tsada, ka hau mota mai kyau, ka gida mai kyau, ka auri mata mai kyau ba, ba a ce ba. Abin da ake nufi, ana nufin ka yi taka tsantsan wurin neman halaliyarka.
Allahu akbar.
Duk abin da za ka nema a duniya, ka nemi halas ɗinka.
Abin da za ka yi kwalliyar da shi ya kasance Na halal ne.
Ya zama halas ne. Abin da za ka ci ya zama halas ne. Abin da za ka siya kai mu'amalar rayuwarka da shi ya zama na halas ne. Wabtagi ma ataka Allahu darul akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Haka Allah subhanahu wataala ya ce ka yi fafata ka nemi abin da Allah ya tanazan maka na gidan lahira. Kar ka manta da rabonka da Allah ya baka na lahira, na duniya. Shi ma ka neme shi. Kuma shi yasa kullum muke addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A duniya Allah kai mana mai kyau.
Na'am.
A lahira ma in mun je Allah kai mana mai kyau. Ka kare mu daga wuta. Shi yasa muke wannan addu'ar. Saboda haka duk abin da za a nema a duniya, abin da ake nufi da zuhudu, ba zama da yagaggiyar riga ba, ba cin waina babu miya ba, ba cin busasshiyar gurasa ba, ba zama da ƙwarƙwata da ƙazanta ba. A'a. Ka tsaya ka yi tsafta, ka nemi halas ɗinka, ka ji daɗin rayuwarka a duniya mata, ka ji daɗin rayuwarka. Amma ka tuna da lahirarka, ka ringa sadaka, kana taimaka ma marayu, kana taimaka ma 'yan uwa, kana sada zumunci, kana taimaka ma mabukata. Wannan ka ringa tunawa da abin da ya shafi addininka, da abin da ya shafi neman lahirarka a cikin wannan jin daɗi naka. Wannan shine a zuhudu walwara. Sannan ka zam a rayuwarka a tanasur, kana ƙoƙarin taimaka ma kowa wanda yake neman taimako, ka taimake shi akan shi ya gaza. Sannan wanda aka danne aka cuta akan ya gaza, wancan yana da ƙarfi, ka taimaki mai ƙarfin ya gane cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman.
Wansur
Ka taimaki ɗan uwanka da yake zalunci ko wanda aka zalunta. Ya za ka yi ka taimake su? Wanda aka zalunta kai ƙoƙari ka kwato mai haƙƙin shi. Mai yin zaluncin kai ƙoƙari ka hana shi yin zaluncin. Wannan shi ma aiki ne da yake ƙara imani a cikin zuciya. Sannan akwai wato tafriji kurbatul muslim, kawar da baƙin ciki na musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya yaye ma wani ɗan uwansa musulmi wani baƙin ciki na duniya, Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin yaye mushi baƙin cikin gobe kiyama. Allahu akbar. Ina ƴan uwa musulmi, ka kwana makwabcinka bai ci ba, kai ko ka ƙoshi, ka ci nama, ka yi kaza, amma makwabcinka bai ci ba, har ana zubarwa a bola ko a magudana, makwabcinka bai ci ba. Me za ka ce ma Allah? Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce zai yaye maka baƙin ciki daga cikin baƙin cikokan ranar lahira. Ranar lahira idan aka tashi, Al'umma gaba ɗaya za a sauko da rana, tsakanin rana da kan ɗan adam bai fi tsawon mashiyin kwalli ba, mil bai kofi tsawon ɗan yatsa ƙarami ba. Ƙwaƙwalwa ta ringa tafarfasa. Sannan kowa ya ɗauko kayan laifin shi a kan shi. Wani kamar raƙumi, wani kamar rago, duk iya girman laifinka iya girman abin da za ka ɗauko.
Allah ka sa mu gama lafiya.
Sannan ga gumi, jiɓi ya kama ƙafafu, wani idon ƙafa, wani gwiwa, wani Kwankwaso, wani wani ma ya shanye shi saboda zunubi.
Wuya. Wani ma ya shanye ana furzarwa. Allahu akbar. Allah ka kare mu.
Wannan baƙin cikin kaɗan kenan daga cikin baƙin cikin ranar lahira. Sannan a tsaya babu hisabi. Wannan tsayuwar tashin hankali ce. Sai an ringa bi ana roƙon dukkan annabawa da manzanni su roƙan mana Allah subhanahu wataala ya tsayar mana da hisabi. Kowa ya san matsayin shi, ɗan wuta ya je wuta, ɗan aljanna ya je aljanna. Wannan duka baƙin ciki ne na ranar lahira. Baka san wanne Allah zai ɗauke maka ba.
Allahu akbar.
Idan ka yaye ma ɗan uwanka musulmi wani baƙin ciki a duniyan nan, hala bayan da zai iya sa 'ya'yan shi a makaranta. Kullum sai dai ya fito ya ga naka ka zuba a mota ka tafi. Shi ko yana ɗauke da wannan baƙin cikin. Sa 'ya'yan shi a makaranta. Wallahi sai ka sha mamaki ranar alƙiyama ka ga baka da zufa ko ɗaya. Takawa kawai kake kana tafiya.
Allahu akbar. Allah ka datar da mu.
Allahu akbar. Allah ya yaye maka wannan baƙin cikin. Saboda haka mu dage, wannan ɗabi'a ce da take ƙara imani sosai a cikin zuciya. Akwai husnul zan, kyautata zato tsakaninka da Ubangijinka.
Na'am.
Hadisi ne ingantacce ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hadisul qudsi ne, ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani.
Sallallahu alaihi wasallam. Wasallam.
Lalle yanda bawana yake zato na, to haka nake kasance mishi.
Na'am.
Kuma duk lokacin da ya ambace ni ina nan tare da shi.
Na'am.
Wato idan kana zaton Allah subhanahu wa ta'ala zai maka rahama, to Allah shi ma yadda zai maka. Idan kana zaton Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ni, Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ni, Allah subhanahu wa ta'ala zai rufa min asiri, duk Allah shi kuma yana nan yanda kake zaton shi haka yake kasancewa a tare da kai.
Kansa. Allahu akbar.
Sannan da ka ambace shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kasance tare da kai ya maka maganin fitinar da ta same ka.
La ilaihi raji'un.
Saboda haka mu kasance masu kyautata zato tsakaninmu da Ubangijinmu. Akwai abin da ya shafi sitir, wato sitirta asirin musulmi ɗan uwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man satara abdan fi dunya satara Allahu lahu yawmal qiyamah, ko au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sitirta wani ɗan uwan shi a nan duniya, Allah subhanahu wataala zai sitirta shi ranar alƙiyama.
Satarallahu.
Malamai sun yi bayanai akan wannan hadisi.
Na'am.
Kaga ɗan uwanka yana wani aiki na zunubi ko na saɓon Allah, kar ka tona mai asiri, ka kira shi kai mai nasiha, ka ce ya bari, ba kuma za ka gaya ma kowa ba, wannan ka suturta shi.
Na'am. Na'am.
Kai kuma ranar alkiyama sai Allah subhanahu wataala ya ɗauko ka ya shigar da kai cikin hijabin shi, shamakin da ke tsakanin shi da mutane.
Masha Allah.
Ka san kayi kaza kowa na kace Allah na san na yi. Ka san kayi kaza, Allah na san na yi. To tunda ka suturta bawa na a duniya baka tona mai asiri ba, kai mai nasiha ya gyara abin da yake yi, kai ma yanzu ba zan tona ka ba, sai Allah ya zare kai sanya ka aljanna ba tare da an san me kai ba.
Allahu akbar. Allah ka suturta mu.
Wasu malamai suka yi bayani akan cewar abin da Allah subhanahu wa ta'ala, abin da manzo Allah yake nufi a wannan hadisin, ka suturta ɗan uwanka ɗan adam a duniya da sutura.
Da sutura.
Wani ba kakka bar shi ba yana tafiya tsirara.
Kakka bar shi yana tafiya tsirara.
Wani ba yi da kayan sallah, wani tufafin shi yana sawa ne kawai don ba yi da yanda zai yi, saboda sun yi shaka-shaka ko marasa kyau ne ko gasu nan, to yi ƙoƙari ka suturta shi. Shi kuma Allah subhanahu wataala zai suturta ka ranar alƙiyama, dan duk za a tashi mutane ne suna tsirara ranar alƙiyama. To kana daga cikin waɗanda Allah zai sanya mu sutura ranar alƙiyama. Saboda haka mu ringa suturta 'yan uwanmu musulmi mabukata, ko kuma mu rufa musu asiri akan wasu laifuffuka da suka yi ko wasu kurakurai, sannan mu yi musu nasihohi akan su bar wannan aikin kamar yadda ba a tafi ana yaɗa su ba.
Ba a tafi ana yaɗa su ba kenan malama.
A'a, a ce ai ɗan gidan wane shaye-shaye, ai kaza, a'a, kakka tsine shi, kakka yi mai irin wannan tunan asirin, amma kira shi ka ringa mai nasiha, a ringa mishi nasiha.
To ai kai ma naka.
Ba yaɗa shi ake yi ba.
Na'am.
Zuwa ake yi a same shi a yi mai nasiha akan ya bar wannan aikin. Inda malamai suka yi turjiya shine an mai nasiha, an sake mai nasiha, an yi mishi har ya kai ga zai gurɓata wasu ɗabi'ar shi mummuna za ta nasu wasu, to sai a fasa kowa ya ji dan a ƙaurace mishi. Da abin da aka yi maka ka ringa yafewa, ka zama mai yafiya, saboda kai ma kana so Allah subhanahu wata'ala ya yafe maka.
Allahu akbar.
Al'ithar wal muwasat shine zam kana fifita wasu a kanka, sannan kana ɗaukan ɗawainiyar abin da kake da shi kaga zaka iya ba wani.
Allahu akbar.
Kada ka ringa jin kai ka isa, kana buɗe kafaɗa, kana jin ka isa, a'a. Ya zamana kana ganin cewar da kai da wani wane da ni za mu zauna mu ci abinci kwano ɗaya, za mu iya kaza, za mu iya kaza, kana jin wannan fifikon. Da shi ne mutanen Madina suka ciri tuta lokacin da Annabi da sahabbai suka yo hijira daga garin Makka.
Na'am. Allahu akbar.
Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Walau kana bihim khasasa.
Saboda haka nan mu ringa fifita bukatun ƴan uwanmu akan namu, sai Allah subhanahu wata'ala ya biya mana namu bukatun.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan daga ciki akwai abin da ya shafi as-sumt wa hifzul lisan, yawaita yin shiru da kiyaye harshenka, me zaka faɗi ka tauna kafin ka faɗi.
Allahu akbar. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya lizumci yin shiru baya magana sai inda dalili, to ya tsira, ya kuɓuta.
Alaihi wasallam. Allahu akbar.
Haka Bahaushe ma ya faɗi, ya ce wai baki shi ke yanka wuya.
Ke yanka wuya.
Idan ka ja bakinka ka shiru ba komai sai ka tanka a kai, komai ka gani sai ka ce, komai sai ka tanka.
Kai shiru shikenan.
Wata rana sai ka je ka faɗi ƙarya.
Haka yake.
Wata rana sai ka je ka faɗi abin da bai kamata ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana cewar duk wanda ya lizumci yin shiru, ya riƙe bakin shi, kada ka yi magana sai akan abin da ya kamata, to wannan yakan samu kuɓuta a mafi yawancin al'amura. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa babu abin da yake kifa bawa a wuta kamar mene abin da harshen shi ya girba.
Wasallam. Yawan.
Allah subhanahu wataala ya shirya da mu.
Na'am. Amin.
Sannan akwai abin da ya shafi al'utuf, tausasawa. Ana son tsakanin kai da ɗan uwanka ya zama akwai tausasawa. Mata da miji ne za ku yi ma junanku magana, kada a yi hantara, kada a daka tsawa, a tausasa. Iyaye da 'ya'yansu a tausasa, shugabanni da na ƙasa da su a tausasa. Kowa ya zama ana ba da uzuri, ana tausasawa. Sannan akwai al'ifa, wato kamewa da duk abin da za ka ci da abin da za ka nema, ya zama kana yin abin da yake daidai ne. Malamai suka ce daidai da cika cikinka da za ka yi, to ɗaukan zunubi ne. In dai ka cika cikinka ya wuce yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarni na mu kasa cikin mu kashi uku, ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ruwa.
To idan har za ka cika cikinka sosai, to ka sani wa jasaduka alaika haqqun.
Haƙƙun.
Jikinka ma yana da haƙƙi a kanka na a tambaye ka ya kai mishi.
Na'am.
So dole mu zan muna da irin wannan wato kamewar.
Na'am.
Sannan al'af wal gufran ko wal gifran, ka zam kana da yafiya da kuma gafarta. An ce al'af, ko da kana tunawa a zuciyarka, amma ka yafe.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wancan algifran kuwa kwata-kwata ma kar ka tuna, ya wuce kawai.
Kar ma ka tuna.
Ya wuce kawai.
Wato na yafe ban manta ba, ba zan manta ba da na yafe na manta.
Yawwa, da ba da kuma na yafe na manta. Sannan akwai abin da yake kitmanin sir, ka zan mai ɓoye asirin duk wanda ya zo ya same ka yi magana da kai.
Allahu akbar.
Wance da Allah ki taimaka min yau ba ni da abin da zan ci. Sai kika taimaka mata, ba kin yi aikin addini ba, kin yi aikin Allah, to kar kuma ki tafi kina gidana take zuwa tana cewa in bata.
Ƙwarai kuwa. Tana bata. Allahu akbar.
Babu riƙe sirri kenan. Kada ta zo ta ce miki wance eh ni ce na aikata kaza na aikata kaza, me zan yi Allah ya gafarta min. Ki bata fatawa kuma ki koma kina yaɗa ta. Kar a ce a nan fa yake zuwa ina taimaka mishi da kaza. A'a, ya zam kana da riƙe sirrin wanda kai mu'amala da shi.
Allahu akbar.
Abubuwan da suka shafi likitoci, abubuwan da suka shafi masu da'awa, abubuwan da suka shafi masu hannu da shuni, abubuwan da suka shafi hukumomi, dole ne su ɗabi'antu da wannan sirri. Wannan siffa ta kitmanin sirri. Ɓoye sirri, don su suke yawan mu'amala da sirrorin al'umma.
Sannan almusari'atu fil khairat.
Allahu akbar.
Gaggawa wurin aikata aikin alkhairi.
Na'am.
Da zarar an ce hoɓɓasa a kawo taimako, kada ka tsaya kana nawa. Yi ƙoƙari ɗan abin da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari. Wala tahqiranna minal ma'rufi shay. Kada ka ji wai cewar wannan ya ɗan yi ƙanƙanta wurin ba da taimako.
Komai ƙanƙantar shi a ba da.
Komin ƙanƙantar shi. Ana taimaka ma marayu, ana taimaka ma mabukata, miskinai, 'yan gidan yari, prison, ana musu girkin azumi, ana taimaka musu a kuɓutar da su da sauransu da irin wa'annan abubuwa.
Na'am.
Yi ƙoƙari kai hanzari ka ba da naka taimakon. Kada ka ce, "Ah, to ai ni ₦20 gare ni ko 50. Ana ta fito da 5,000 5,000, 10,000, 50,000. Na fito da 20."
Na'am.
A'a. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardus samawati wal ard. Ka yi gaggawa ka ba da naka, shine almusari'atu fil khairati.
Allahu akbar.
Gaggawar aikata aikin alkhairi. Kada ka ce, Ni ba zan tashi ba, ni ba dan agaji ba ne." Wani yana son a miƙo mai fiye wata, sai ɗan agaji ya zo ya bayar. Ya kwashe ladan ɗan agajin.
Allahu akbar.
Karɓa, miƙa.
Eh. Na sha Allah.
Ka yi gaggawar aikin alkhairi. Saboda haka nan mu siffantu da wannan, yana ƙara imani. Akwai abin da ya shafi annasiha wa tawasi, wato mu ringa yi ma junanmu nasiha. Duk inda muka haɗu da junanmu, wane kaza, wane kaza. Kuma ita nasihan nan ta ɗauki abin da ya shafi wato ba ma wai sai ka yi magana ba, ta hanyar aikinka. Yanda za ka yi mu'amala da mutum ya ga kana mashi cikin tausasawa, sai ya yi koyi da ɗabi'unka. Sahabbai in suka je wasu garuruwan ba sa cewa ku zo ku zama irinmu. Ba sa cewa haka. Ta hanyar ayyukansu da suke yi ne ake ganin cewar mutanen kirki ne, kai waɗannan ya kamata mu bi su.
Allahu akbar.
Sai a yi koyi da su. Saboda haka muka zama masu kyakkyawan ɗabi'u, ta hanyar ayyukanmu da ɗabi'unmu za mu yi ma al'umma nasiha su ringa biyowa suna kwaikwayo game da ɗabi'unmu. Allah subhanahu wata'ala ka shirya da mu, ka sa mana kyawawan ɗabi'u.
Amin.
Sannan akwai abin da ya shafi wato albushra at-tayyiba. Ka ringa yi ma mutane bushara mai daɗi ta kirki.
Na'am.
Kullum kar a ji maganar tsoro, maganar tada hankali, maganar wulaƙanci, magana ta mara daɗi a bakinka. A'a, ka zama mai yi ma mutane bishara. Wannan magana ta shafi masu da'awa ƙwarai da gaske. Idan za ka yi da'awa, kullum ka ringa da'awa ne zuwa ga kira ga ɗan adam zai samu rahama. Bashiru wala tu'assiru.
Wala tu'assiru.
Ku yi bishara ne da samun aljanna, ba ku tsananta ku yi ta kowa a kai shi wuta, kowa kaulasa ko a'a. Wani in kai kaza za ka samu rahama, wani in kai kaza za ka shiga aljanna, wani in kai kaza Allah zai gafarta maka, in kai kaza Allah zai yalwata maka, zai shiryar da kai. Haka ake da buƙatar ɗan adam ya kasance a tsakanin shi da waɗanda yake zaune da su. Sannan ar-rahma, ka zama mai jin ƙai da tausayi.
Na'am.
Tausayi, manzo Allah ce irhamu man fil ardi, ku ringa tausaya ma waɗanda suke doron ƙasa, yarhamukum man fis sama, wanda yake sama shi kuma sai ya tausaya muku. Sannan wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda baya tausaya, laisa minna man la ya'lamu sharafa kabirana wala yarhamu sagirana. Baya tare da mu wanda bai san mutunci da darajar manya ba, bai kuma iya tausasa ma ƙanana ba. Shi yasa al'ummar musulmi wajibi ne mu san mutuncin na gaba da mu, mu ringa girmama manyan mu, sannan kuma mu ringa tausasa ma waɗanda suke ƙasa da mu. Waɗannan siffofi ɗan adam idan ya siffantu da shi, ɗan adam musulmi yakan samu ƙarin imani. Sannan a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya gaya mana qad aflahal mu'minun. Haƙiƙa muminai sun samu babban rabo, sun rabauta.
Na'am.
To su wane ne muminan? Wannan shine gundarin fashin baƙi da Allah ya yi mana a cikin Alƙur'ani. Yace qad aflahal mu'minun. Haƙiƙa muminai sun rabauta. Su waye muminan?
Na'am.
Yace alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wa'anda a cikin sallarsu suke da khushu'i. A cikin sallarsu suna jin tsoron Allah.
Na'am.
Menene khushu'i a cikin sallah? Kowace gaɓarka ta tabbatar da cewar tana gaba ga Ubangijinta ne, tana mai ibada. Zuciyarka ta natsu, zuciyarka ta sami at-tamanina na cewar tana gaban Allah subhanahu wata'ala ne, tana mene? Tana bauta mishi. Tana gaban Allah subhanahu wata'ala tana bauta mishi. Wannan shine Siffa ta farko da Allah subhanahu wata'ala ya fara faɗi ta muminai game da sallah.
Allahu
Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce ittaqullaha fi salati. Ku ji tsoron Allah game da abin da ya shafi sallah. Saboda haka jama'a musulmi, mu daina wasa da sallah. Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Mu dage mu ta sallah, mu yi ta akan lokaci, mu yi ta kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya umurce mu. Wannan siffa ce ta muminai. Sannan walladhina hum anil lagwi mu'ridun, wa'anda in suka ga wasanni na banza sai su kau da kai. Ana kiɗe-kiɗe, ana bushe-bushe, ba za su ɗamfaru da wannan abun ba, sai su kau da kansu. Wani abu ne ake na lagu wanda zai ci lokaci ne ya ɓata musu lokaci, sai su bashi kawai Na rayuwa, sai su bashi su je su zauna su ta istighfari, su ta tasbihi kawai.
ɓata lokaci na rayuwa.
Shine allazina hum anil lagwi mu'ridun, wa'anda suka kasance game da abin da ya shafi wasanni na allagu, wasannin banza marasa amfani na ɓata lokaci, suna kau da kansu, ba sa yi.
Allahu akbar.
Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Sannan kuma wa'anda suka kasance lizzakati fa'iluna, zakka idan suka samu damar yin zakka, kuɗin su ya kai zakka, ba sa kin yi, suna fitar da zakka. Wasu malaman kuma suka fassara da cewar waɗanda suka kasance suna tsarkake kansu, ba sa faɗawa ga aikata zunubin da Allah ya hana. Suna nan ƙoƙari suke su ga sun tsarkake kansu kar su faɗa ga wannan zunubin. Ko kuma
Ai zakkan mata yanzu, malama, wai za a Bada zakka ma Ta dukiya.
zakatun nafs. Ta dukiya. Na'am.
Sai ki ga ga yanda Allah ya ce, amma sai a kira wannan misali wannan 1,000, wannan 5,000.
A kucincina ta ba za ta amfana ba. To wannan ba yanda addini ya ba da umarnin a fitar da zakka ba kenan. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu.
Amin.
Sannan walladhina hum li furujihim hafizun. Muminai su ne waɗanda suke kare al'aurarsu. Kalmar farji ba tana nufin asalin al'aura da take can ƙasan ɗan adam ba. Duk wani abu da zai zama wannan al'aura ce. Ga ɗa namiji, cibiyar shi zuwa gwiwoyin shi. Yana kare wannan wuri, baya bayyanar da tsiraici. Ba za ki ga ya sa ɗan gajeren wando rabin cinya yana yawo a gari ba. A'a, zai rufe ya suturta jikin shi.
In tsuguno ma ya zo.
In tsuguno ma ya zo, zai tsuguna yadda wani ba zai hango shi ba, zai samu wurin da zai kewaya. Zai kuma yi ƙasa zuwa ƙasa kafin ya kwaɓe tufafin shi. Idan kuwa mace ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce almar'atu kulluha auratun. Mace dukkanta al'aura ce illa wajen hawa kafaiha. Sai dai fuskarta kawai da kuma tafin hannunta. Saboda haka wallazina hum li furujihim hafizun, wannan ga hukuncin ya mace akwai sanya hijabi. Sannan ta kare al'aurarta kada ta yi zina. Zina kuma kala-kala ce. Shi yasa Allah bai ce kada a yi zina ba kai tsaye, sai ya ce wala taqrabu zina, kada a kusanci zinan ma. Kar ki ringa kwalliya kina fita. Kar ki ringa fesa turare ki fita. Kar ki ringa gwalangwaso da kwarkwasa a gaban mazajen da ba muharraman ki ba ne. Kar ki ringa yin wasu abubuwan da za su yi attracting, kina inviting mazaje zuwa gare ki. Wannan da hanya ce ta zina, baki kare wannan siffa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ba. Shi yasa haka maza da mata dole ne ka kare al'aurarka, ka kare mutuncinka. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim, sai ga mazajensu ko matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu ta mallaka nan dangane da bayi, fa innahum gairu malumin. Wa'annan ba abin zargi ba ne game da wa'annan matayen nasu da kuma waɗannan wato bayi nasu da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Ya ce fa manibtaga wara'a zalika, duk wanda ya ƙetare wa'annan abubuwa, ya je saɓanin wani ba matan shi ba, saɓanin ba bayin shi ba, fa ula'ika humul adun, wa'annan su ne masu ƙetare haddi. Sannan wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wa'anda in aka ba su amana suna kulawa su riƙe, in suka yi alƙawari suna kulawa su cika. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, wa'anda suke kiyayewa game da sallar su, asubahi akan lokaci, azhar akan lokaci, la'asar akan lokaci, magriba akan lokaci, isha'i akan lokaci, suna kiyayewa. Allah subhanahu wata'ala ce ula'ika humul warithuna.
Wa'annan siffofin da Allah ya lissafo a cikin Alƙur'ani, ya ce masu kiyayewa game da wannan siffar su ne waɗanda za su samu gado. Ko a duniya aka ce yau mahaifinki ya rasu, multibillionaire ne, za ki samu gado, ai abin farin ciki ne.
Haka yake.
Ga dai shi kina jin ɗanɗanon zafin mahaifi ya rasu, amma kina murna za ki samu dukiya. To balle Allah ya ce ula'ika humul warithuna, wa'annan su ne masu yin gado. Sai Allah bai ban mu haka ba, sai ya ce allazina yarisuna al-firdausa.
Allahu
Su za a ba mu gadon aljanna firdaus. Hum fiha khalidun, su dawwama a cikin ta.
Allahu akbar.
Gida biyu kowa yake da shi, da na wuta da na aljanna. Kowa yana da gidan aljanna. Kowa yana da gidan wuta. To wanda bai yi aikin shiga aljanna ba ya tafi gidan wuta, aikin ga gidan shi na aljanna yana nan. Ba kowa a ciki. To wa'annan masu wannan siffofin su za su gaji gidan. Haka Ibn Kasirin ya tafsirin.
Allahu akbar.
Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun.
Allahu akbar.
Aljanna da ke cikin aljanna wanda masu ita suna gidan wuta ba za su fito ba, to sai Allah ya ba wa'annan gadon wannan aljanna.
Allahu akbar.
Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, mu sani cewar Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu game da rayuwarmu, game da saƙonni da ya aiko da su, ya aiko da manzanni, ya aiko da alƙur'ani, ya aiko da hadisai ga sunan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Haƙiƙa an bani alƙur'ani da wani abin da yake kwatankwacin alƙur'ani tare da shi. Ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ƴan uwana musulmi, mu taru gaba ɗayan mu, mu riƙe alƙur'ani, mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu bi abubuwan da Allah da manzo suke gaya mana, sai mu samu imani. Dan shi da kanshi Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Idan aka yi wa'azi, aka faɗi ayoyi, aka faɗi hadisai, to su muminai zuciyarsu ƙara imani take yi, su ƙara tunawa da ubangijinsu, su ƙara tunawa da game da ayoyi da hadisan nan da aka gaya musu, sai su komar da al'amuransu zuwa ga Allah, su koma suna bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sau da ƙafa. Wannan shine abin da ya kamata duk wani musulmi mumini ya yi, saboda faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih Ahada.
ahada.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, inda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ka sanya mana ikhlasi, ka sa mu cika da kyau da imani.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kuna bin mu a cikin wannan shiri namu na majalisun malamai. Babu shakka Malama Binta Suleiman Ibrahim, ko kuma in ce Ummu Abdurrahman, ta kwararo kan karatu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mata da alkhairi. Malama, a cikin bayanan da kika yi kenan, da kowanne mai imani mumini ne, ko akwai bambanci, wane mai imani ne amma ba mumini ba ne, ko za a iya cewa duk kowanne musulmi mumini ne?
Wato akwai abin da malamai suka yi bayani.
Na'am.
Maratibuddin. Martabobin da ke cikin addini. Muƙaman da ke cikin addini. Maratibuddin salas. Martabobin addini guda uku ne. Akwai al-Islam.
Na'am.
Shine musulunci. Duk wanda ya yadda da kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu.
Wannan ya zama musulmi. Ba kowane musulmi ne yake zama mumini ba. Amma kowane mumini musulmi ne. Sai ka fara zama musulmi sannan ka zama mumini. Saboda shi al-Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wa ta'atuhu wa inqiyadu lahu bi ta'ati. Shine ka miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi. Sannan ka jayi zuwa gare shi ta yi mishi mene? Biyayya. Wannan shine musulunci. Ka zama musulmi, Ka kaɗaita Allah, kana kuma yi mishi biyayya. Shi kuma imani shine abin da Annabi ya fassara mana a cikin Alƙur'ani. Fa akhbirni anil iman, qala anta An tu'mina billah, har zuwa ƙarshe wannan hadisa.
A cikin hadisi.
Imani kenan, bayanan da muka yi. Da wa'annan bayanai da muka yi a dunkule, da ma wasunsu wa'anda malamai suka yi, mu ɗalibai ne, a yi haƙuri. Da ma wasunsu wa'anda malamai suka yi. To wannan shine rukuni na imani, shine martaba a cikin addini ta biyu kenan. Musulunci, imani, sai al-ihsan. Shi ko al-ihsan shine ƙololuwa. An ta'budallaha ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka ringa bauta ma Allah kamar ga ka gashi yana ganin ka. Kin ga an ko ga ka ga Allah, ba za ka saba mishi ba. To ka ringa bauta ma Allah kamar kana ganin shi. In kai baka ganin shi, to shi yana ganin ka. Shine martaba ta uku ta ƙololuwa, wato al-ihsan. Ba kowane musulmi zai iya zama mumini. Kowane mumini zai iya zama muhsini. Amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Sannan ba kowane mumini ne muhsini ba. Zaka iya kasancewa matakin ka kai musulunci ne kawai.
Allahu akbar.
Zaka iya ka kai mataki na imani, mumini ne kai. Zaka iya kaiwa mataki na muhsin. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna fata kuna bin mu a cikin wannan shiri namu na majalisun malamai, wanda malama take mana tunatarwa akan haƙiƙa kuma tabbas muminai sun samu babban rabo. Kenan idan kana so ka samu babban rabo, ga siffofi nan malama ta karanto mana. Dole ne sai ka siffantu da wa'incan siffofi da malama ta yi mana magana a kansa. Sannan kuma dole ne sai ka tsare ibada, ka tsare farji kamar yadda malama ta faɗa a Alƙur'ani ya tabbatar da wa'innan maganganu. To dole ne sai mutum ya zamana cewa yana bin dokokin Allah dai sau da ƙafa. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, yana ƙoƙari ya kwatanta. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana, zai bar shi ga baki ɗaya. Ubangiji tabaraka wata'ala muke roƙo ya yi mana jagora da jagorarsa, ya kuma sa mana albarka a cikin rayuwarmu. To yanzu insha Allahu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yanzu da izinin Allah za mu buɗe a wayoyinmu wanda za a kira a yi wa malama tambaya ko kuma a yi wani ƙarin bayani. Sannan wayanda ke so su bibiye mu a shafinmu na Facebook suna iya dubawa Muktar Ishaq Abdulmumin, kuma za su wayanda ke so su duba akan YouTube, ma'ana za su ke so su ga irin wa'annan shirye-shirye namu, suna iya sacin ɗin Tafarkin Magabata TV don samun su yi downloading na wa'annan karatuttuka da ake gabatarwa. Sannan muna da lamba na WhatsApp wanda duk yake so a tura mai wannan, ba kira za a yi ba wannan, za a turo suna ne kawai mutum zai rubuta. In ya rubuta sunansa ya turo, to shi kuma za a tura masa akan WhatsApp. Wannan namba da za a yi ta WhatsApp ita ce 08026309982, wato 08026309982. Wannan shine a lambar da za a kira mu na WhatsApp, kuma ba kira za a yi ba, ma'ana za a turo saƙo. Sannan lambar da maza za su yi mana, za su yi amfani da ita, ita ce 09065143699, wato 09065143699. Mata kuma za su yi amfani da 08145687355. A lambar da mata za su yi amfani da ita, ita ce 080 4 081, afuwan, ta mata 0814568 335, wato 081 45687335 shine lambar da mata za su yi amfani da ita. Ga wata akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna ma malamai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, da wa muke magana?
Ina magana da Maman Haidar ne daga Rigasa.
Maman Haidar.
Eh, to tambaya na ga malama shine akwai wata muna zamantakewa da su tare. To sai ɗaya tana irin ɗan tsegunguma haka, to sai ɗayan tana ɗaukowa ta zagayo ta zo ta gaya min. To kuma ita wancan ɗin tana hulɗa da ni sosai, ba ta nuna min a zahiri. To malama, yaya zamantakewar mu da su, ya kamata duka gaba ɗaya in ƙaurace musu ne koko? Ni ne tambaya na ga malama.
To malama ta ji, za ta amsa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
To malamai Barkan ku da dare, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai malam.
Kuma Allah saka malama da alkhairi.
Amin ya Allah.
Da ɗaukar nan wannan shi ba za mu ga ba ne mace addu'a Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah, wa ke magana?
Suna na Alhaji Bello Amfani daga hayan banki yan shinkafa Kaduna.
Alhaji Bello Amfani.
Na'am malama, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai.
To tambaya na a nan malama game da ku dai mata nake so ƙara jawo hankalin mata. Mata kun fi kowa karatu kuma amma kun fi kowa karatu kusa in ce bai cika amfanin ku ba, ko kamar tauhidin ma har yanzu kusa in ce kuna da saura a kan shi. Tun za ka ga ku ne kuke yawon makaranta kullum dare da rana, akwai makarantar rana, akwai ta dare, akwai ta safe. Kowace anguwa ka shiga za ka ga makarantar matan aure. Amma za ka ga har yanzu kullum mata ku ne ake samu da wasu abubuwa da bai kamata ba, ku ne gidan bokaye za a yi muku kishiya, ku ne kuke ƙone 'ya'yan kishiya, ku ne kuke wahala yawa yara da aka kawo muku koyon aiki, misali wanda aka kawo muku wurin aikatau da sauransu. To malama, ina so da Allah ya ƙara jawo hankalin mata ga sai dai su ne iyaye, amma kuma su ne ake samun wannan matsaloli a kansu. Na gode, Allah ta'ala ta ce ku lafiya da Alhaji Bello Amfani.
To, Alhaji Bello Amfani, malama ta ji, za ta ƙara bayani insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To, ya layin namu ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Sunana Ummul Khairi, unguwar Sunusi TRC.
To, Ummul Khairi.
Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da wannan faɗakarwa da ake yi.
To, amin ya Allah.
Allah ya kai malama gida lafiya.
To, amin ya Allah.
Sai an jima.
To, Ummul Khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Ina malama barka da zuwa.
Malama za tana ansawa.
Kuna magana da Barista Aminu Sani a nan cikin garin Zaria.
Barista Aminu Sani.
Mun ku da haka.
Ya muna ansa.
Yadda nake da shi a wurin malama.
To.
Kamar mace tana ta tafi aikin haji. Da kuma sai mijinta ya Allah ya mai rasuwa, shi yana kamar a ce yana Najeriya haka.
To barista, ka saurari karatun da muka yi? Eh barista.
Wallahi ban saurara ba.
To barista, muna magana ne akan maudu'in da malama ta tattauna shine haƙiƙa tabbas muminai sun rabauta.
Wannan gaskiya ne.
Eh, wannan kuma a tambaya ta ba abin da malama ta yi magana a kai ba ne. Amma a bi mu a darasi na gaba in aka ga na?
Ubangiji Allah ya kai malama gida lafiya.
To amin, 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 na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Yawa, ina wa malama barka.
Da wa muke magana?
Fauziya daga Sabon Gaya.
Fauziya.
Na'am, daga Sabon Gaya.
To.
Yawa, kamar yadda malama ta kawo hadisin na duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Amma sai ki ga mutanenmu yanzu, malama, ana jin sharri sai mutum ya koma yaɗa shi saboda a ce shi ne na farkon faɗi. To wani jawo hankali za ta yi gaskiya? Ko a intanet ɗin nan za ki ga mutum yana jin labarin na sharri shi ne farkon yaɗawa. Ta yaya mutum zai kasance mai imani ne kuma yana yaɗa labarin da ba haka yake ba? Allah ya mai da malama gida lafiya.
Amin ya Allah. To malama, bari ki ansa wannan.
Na'am.
Bari mu faro daga na Fauziya daga Sabon Gayan.
Na'am.
Ta ce kamar yadda kika kawo hadisin mutum ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. To amma a yanzu za ki ji mutane abin alkhairin ma ba a yaɗawa. Amma da an ji wani abu wanda ba na alkhairi ba ne, to sai kiga an shiga yaɗawa. Ko kuma mutum bai tantance abu ba, musamman a social media yanzu da ake amfani da shi, sai kiga ana ta ci gaba da yaɗawa.
Ƙwarai da gaske.
Shine ta ce to wanne jan hankali zaki yi?
To masha Allah, kamar yadda a cikin karatuttuka da suka gabata na yi magana, kuma kafin nima malamai da dama sun yi magana a kai na cewar bai kamata daga jin magana ko wani abu ya faru baka tabbatar baka ɗauka ka ringa yaɗawa. Wanda malama za ki ga zamani yanzu ya kai da za a zo wani abu ya faru, ga waɗanda abin ya faru da su suna neman taimako. Amma sai ki ga mutane sun sa waya kawai suna ɗauka, ba taimakon suke bayarwa ba. Ba don komai wai su yi gaggawar ba da labarin abin da ya faru su suka fara gani. Wannan gaskiya kuskure ne. Abin da ya kamata idan aka ga wani abu na sharri ya faru ba yaɗa shi za a ringa yi ba. Ƙoƙari za a yi a yi ma waɗanda abin ya same su nasiha ko jaje, sannan a datse maganar. Yaɗawan ma koya ma wasu ne. Shi yasa tsakani da Allah ni ina inkarin yaɗa irin waɗannan abubuwan. Hatta irin fina-finan da ake yi ana nuna wasu abubuwan sai aga kamar na tausayi ne ake nunawa. Amma kuma ana koya ma wani ne ya je ya yi. Ga yanda za ka yi ka nuna kai nakasashe ne ka je bara. Wai ana yi ne a faɗakar, to kuma wani shi an koya mai hanya kenan.
Haka.
So saboda haka duk abin da yake na muni ne ba a yaɗa shi jama'a. Duk mummunan ɗabi'a. Alheri ake da buƙatar aji. So saboda haka mu daina gaggawar yaɗa abin da yake ba alkhairi ba ne. Addinin musulunci bai yarda da irin waɗannan ɗabi'u ba. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu.
Maman Haidar daga Rigasa ta ce to mutane ne biyu kake tare da su.
Na'am.
Amma waccan za ta riƙa tseguminka amma ba ta yi fa a gabanka. To ita kuma ɗayar sai ta zo tana baka labari na wannan tsegumin da ake da waccan take yi da kai. To shin duka za ka daina hulɗa da su ne ko ya kamata ka yi?
To, a zahiri dai gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana min giba. Ita waccan ta farkon giba take yi. Gulma take, wani abu ne wanda ita wannan ta aikata amma sai waccan take tattauna shi da wata a wani wuri. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewar wannan haramun ne. Har ma Allah yake cewa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi maitan fakarihtumu. Shin ɗaya daga cikin ku zai so ya ci naman ɗan uwan shi lokacin da ya mutu yana mushe yana gawa? Sai duk mutane sahabbai suka kyamaci wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana giba. Ya ce giba gara ka yi zina da mahaifiyarka daga ci naman ɗan uwanka. Saboda haka gulma haramun ce. Ta farko gulma take yi. Ta biyu kuma tana kawo tsegumi, shine annamimanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kuma annamimi la yadkhulul jannata namamun, annamimi baya shiga aljanna. Saboda haka wa'annan mutane duk abin da suke yi suna yin abin da ya saba ma addini ne. Shawarar da zan baki shine ita mai kawo miki wannan tsegumi ki dakatar da ita, ki ce in ta ji ta daina zuwa ta gaya miki. Ta daina zuwa ta gaya miki. Sannan ki mata nasiha da idan ta ji waccan tana gulmaki, annabi ya ce ta tare miki. Ta gaya mata ta daina gulmaki dan Allah subhanahu wataala zai iya kama ta da wannan laifin. Sannan idan kin samu dama, ita waccan da take gulman naki ki mata nasiha ta ji tsoron Allah, ke tsakanin ke da ita in akwai wani abu ta fito ta gaya miki, in babu kuma ta ji tsoron Allah ku zauna lafiya. Idan sun ki daga nan Sai ki ƙyale su, sai dai sallama ta addinin musulunci a tsakaninku, ba gaba za ku yi ba, amma su yi harkar su, ki yi taki. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu.
Amin. Alhaji Bello Amfani daga hayin banki ya ce to mata dai za ka ga mu ko ina muna karatu.
Na'am.
Dare da rana ana ɗauke da littattafai.
Haka.
Ya ce to amma fa ba a aiki da karatun. Ya ce musamman za ka ga in za a yi wa mace kishiya, ko kuma ita ce gidan boka, ko kuma irin in kishiyarta ta fita ta bar mata irin 'yan riƙo ɗin nan. Ga su nan dai ire-iren waɗannan abubuwan. Ya ce wani irin jan hankali zaki akan haka?
Na'am. To, game da abin da ya shafi wannan kira da Malam Bala Amfani, Bello Amfani, Alhaji Bello Amfani ya yi shi, to gaskiya wannan babban matsala ce.
Bello. Alhaji Bello Amfani. Haka.
Mu kanmu mata mun san muna fama da wannan matsala. Mata za a yi ta karatu, a yi ta karatu.
Haka.
Amma rana guda mijinta ya ce zai mata kishiya, sai kiga ta watsar da karatun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan abu yana ci mana tuwo a ƙwarya mu ma. Amma abin da muke fata shine muna fatan karatuttuka da malamai suke ta yi da islamiyoyi da ake ta yi da safe da rana da dare. In Allah ya so ya yarda, hanya ce ta gyaran irin wannan ɓarnar. Sannan a hankali matuƙar mace tana zuwa makaranta, in Allah ya so ya yarda sai Allah ya datar da ita shiriya, sai ta daina wannan abubuwan da take yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man salaka tariqan yaltabisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna.
To Allah ya shiryar da mu. Na'am.
Allah zai yassare mata, za ta daina.
Na'am, to malama bari mu ji wannan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ina
Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Gaba da bakin Kaduna.
Na'am.
Ila.
Hello.
Hello, da Jalil da bakin Kaduna.
Malama, wurin da kike network ɗinki yana ɗaukewa, ba ma ji.
Ok, to daga da Jalila Kabala Kwastin Kaduna.
Jamila.
Jalila.
Jalila, to To Jalila Kabala.
Kabala. Eh, Kabala. Ina wa malama barka da zuwa.
Malama tana ji.
Yawwa, malama, kaman kana tare da mutum.
Na'am.
Sai aka ce mai kayi wani abu. To kai kuma ba kai ba. To sai mutum ya zo ya same ka ya ce kayi wannan abun. To malama, in kullum ka haɗu da mutum nan, ya tarayyar ka za ta kasance da shi?
To malama ta ji.
To ina fatan malama Allah mai da ta gida lafiya.
Amin.
Amin ya Allah.
A mana addu'a akan jama'a da Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkan ku da dare.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Aliyu Abdullahi Lere ke kan layi.
Alhaji
Aliyu Abdullahi Lere.
To Aliyu Abdullahi Lere.
To gaskiya akwai magana da ita malama ta yi game da giba ɗin nan, wato ya daɗa ɗan firgita ni. Yana da kyau gaskiya malama ta ɗan jawo hankali akan wannan yi da mutane ɗin nan, cin nama. Wanda ka ji da ka yi da mutum gara ka yi tun da mahaifinka, to kaga ba ƙaramin abu ne. Wanda wato yanzu mutane sun bari shi wa in aka zauna ma ba a yi ba, majalisa ba ta kai majalisa ba, ko kuma a awa ba ta kai kawa ba. Yana da kyau gaskiya mu kiyaye ga irin cin naman yan uwanmu, ko da kamar da malama ta magana ana yi da mutum da ka iya kare shi, kar kuma ka jigaya mutum ka riƙa haɗa shi da mutane. Yana da kyau gaskiya mu guji irin waɗannan abubuwan. Fatan Allah ya saka malama da alheri, da fatan za ku tashi lafiya.
To amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum.
Na wuni ku malamai.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kuna magana da Zainab Maman Dadi daga Kano Road.
Zainab Maman Dadi.
Daga Kano Road.
Daga Kano Road.
Eh, malama, ni tambaya na guda ɗaya ne. Akan sallar walha da ake yi kamar 9 zuwa 10 nan.
Maman Dadi.
To ina so a ƙara min bayani akan shi.
Maman Dadi.
Na'am.
Ba kan sallah muka yi magana ba. Mun yi magana ne akan lallai ko haƙiƙa tabbas muminai sun rabauta. Akan haka muka yi malama ta yi karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina muku barka da dare.
To muna ansawa.
To alhamdulillah, kuna tare da Lawan Ladan Huda.
Lawan Ladan Udawa.
Malama, Allah saka da alheri, kuma Allah mai da ke gida lafiya, Allah ƙara ilmi ya ƙara jin tsoron Allah.
Amin.
Tambayar da nake shigo ko jawo hankali nake so malama ta ɗan ƙara yi, musamman ta yadda aka yi bayani abin da ya shahi mu'minai, daga ciki akwai takawa da jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. To so da yawa za ka tarar da wasu mata, musamman abin da ya shahi hijabi, ba za ta sanya hijabi ba, idan aka yi magana sai ta nuna tsoron Allah yana a cikin zuci ne. Shin wannan tsoron Allah ba zai bayyana a zahiri a sa hijabi ba, sanya gyalen shi ma ɗin takawan ya wadata a cikin zuciyarta, ko ya bayyana ga zuwa hijabinta ta sanya hijabi a cikin al'umma? Da fatan ku koma gida lafiya. Lawal Ladan Uda.
To Malam Lawal Ladan, malama za ta amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To wannan layin mata ne. Malama Malam Aliyu ko kuma Jalila.
Na'am.
Daga Kabala Costain.
Na'am.
Ta ce ki ƙara yin bayani akan mutum ne za a ƙalawa mutum, ko kuma ki yi bayani akan wanda za a ƙala mai ƙage a ce ya yi abu alhali bai yi ba, kuma dole wannan wanda aka yi wa abun ya ce lallai kai ka yi mishi wannan abun alhali kai baka yi mishi ba.
A irin wannan al'amari yakan faru da yawa.
Na'am.
Mutum bai yi abu ba a maƙala mashi cewar ya yi. Ya yi furuci da cewar bai yi ba, amma ba za a yarda cewar bai yi ba.
Na'am.
To irin wannan in ka samu kanka a irin wannan halin, fa sabarun jamil. Wallahu almusta'anu ala ma yasifun. Haka Nana Aisha ta faɗi a lokacin da ƙadiyyar nan ta faru na ƙazafi da aka yi mata. Ko ta ce bata yi ba, ba za a yadda ba.
Haka yake.
Sai ta ce to ita za ta faɗi abin da baban Annabi Yusuf ya faɗi. Kawai fa sabarun jamil wallahu musta'anu ala ma yasifun. Shikenan sai ta yi shiru da magana. Allah da kanshi ya barrantar da ita. So akwai abin da idan aka ce kin yi, kika ce baki yi ba, ba za a yadda ba, to ja bakin ki ki shiru. Ki bar wanda ya faɗi da Allah, shi Allah subhanahu wata'ala zai tare miki faɗa.
Allah.
Amma kada ki ɗauki fushi, kada ki ɗauki cewar za ki ɗau fansa, kada ki ɗauki cewar ke za ki ta gaba da su ko me, a'a. Amma kuma akwai taka tsantsan, saboda wanda yake nufin ka da sharri sai ka nisance shi, iyakacin ka da shi sallama ta addinin musulunci, dan ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu.
Haka.
Wannan abin da zaki kenan, sannan ki ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da gaskiyar al'amarin. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu.
Amin. Aliyu Abdullahi Lere ce ki ƙara jan hankali musamman akan maganan yi da mutane. Domin a halin da muke ciki yanzu, kamar irin majalisa da maza ke zama. Majalisa ba za ta cika a ce majalisa ta kai majalisa ba sai ana yin ire-iren wannan gulman da munafunci, a zauna ana labarin wane da matsalolin wane, gidansa ga halin da ake ciki, ga yanda wane yake ciki.
Na'am, shi ne wani malami ya wani littafi ya ce mishi Fakihatul Majalis. Wai fruits ɗin da ake ci a duk wurin zama gulma ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda gidan shi ya wadace shi yana daga cikin kwanciyar hankali shi ma da wani abu na imani.
Na'am.
Ka zauna a gidanka kai da iyalinka.
Kawai.
Kai ba sai ka fita majalisa ba. Ke ma ki zauna a gidanki, ba sai kin shiga yawon maƙwabta ba. Sannan mu sani da cewa ita wannan gulma tana cinye ladanka ne, za a ringa ɗiban ladanka ne a biya wanda kai gulma da shi ranar alƙiyama. Ka zama daga cikin almuflis, fallasashe, matsiyacin ranar alƙiyama. Saboda haka mata da maza, yara da manya, musulmi mu ji tsoron Allah mu daina gulma. In muna gulma Allah zai ringa ɗaukan wato ladanmu ne yana ba waɗanda muka yi gulma. Nana Aisha ce fa radiyallahu anha ta kalli kishiyarta ta zo wucewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga yanda Safiya ta zo take tafiya, sai wai ga yana kallonta saboda jin daɗi tsakanin mata da miji. Nana Aisha na zaune kusa da shi, sai ta ce mishi, me kake kallo a can? Waccan gajera? Da yake ita gajera ce na Safiya. Ita ce ya ce waccan gajera kake? Ya ce mata yi kaki. Aha, yi kaki. Ta ce me zan yi kaki? Ya ce ki kaki, ba ba yi kaki. Ta ce me zan kako? Ya ce ɗakin kako ɗakin ga wata tsoka ta faɗo wadda in aka ɗauke ta aka sa ta a ruwan kogin da ke bayan Madina duk sai ya zama ruwan jini. Yana wari. Ya ce kin ci namanta. Kin kawai ku ji fa.
Kishiya ce ta ce ma miji, yanzu kishiya ta kake kallo wannan gajeren? Shikenan fa. To ina ga gulmar da ake zama ana yi yanzu. Shi yasa jama'a mu ji tsoron Allah. Wallahi gulma mugun abu ce, tana hana, malamai magabata suka ce giba tana hana mutum faɗin kalmar shahada in zai mutu. In dai kana gulma to ba za ka faɗi kalmar shahada ba in za ka mutu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daina irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu.
Amin. Malam Lawal Ladan daga Udawa ya ce ki ja hankalin mutane akan musamman 'yan uwa mata. Wanda yake kin yi magana daga cikin abin da kika yi magana kin ce yana daga cikin abin da yake ƙara mutum imani, musamman 'ya mace ta sanya hijabi.
Na'am.
Hijabin nan na zuci da hijabi na fili kika yi magana.
Na'am.
Ta lulluɓe dukkan jikinta. To amma ya ce sai ki ga wasu matan suna cewa ai ba lalle ba ne, ba wai don tsoron Allah ba ne ka ce dole sai ka sa hijabi. Ai in dai kana jin tsoron Allah a zuci, attaqwa hahuna.
Na'am.
Saboda haka ko ban sa hijabi ba, tunda ina jin tsoron Allah a zuci, ai shi kenan.
To, wannan wata matsala ce da musamman masu harkar da'awa suna yawan fuskantar ta. Kai wa'azi, kai nasiha, sai a ce maka attaqwa hahuna. Bayan shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani yana ƙarfafa wani ne, wani yana fassara wani. To in an amfani da hadisin attaqwa hahuna, wancan kuma da manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ya za a yi da shi? Allah yana kallon zuciyarka ne da kuma ayyukanka. Ashe za a haɗa da taƙawa hahuna da ke cikin zuciyarki, jin tsoron Allah da kuma aikin da gabanki suke yi.
Da aiki.
Shi yasa duk inda Allah zai magana imani sai ya sada shi da aiki. Innal ladhina amanu wa amilu salihati
Ya ce wa ilaihi yas'adu kalimut tayyibi
tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Ashe duk inda za ka yi imani ka sa taƙawa to sai ka kuma aikata. Gaɓoɓi sai sun aikata. Sannan ya ƴan uwana mata musulmi, ina kiran ku da babban murya. Ku ji tsoron Allah game da abin da ya shafi sanya hijabi. Ku sani yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayar da take magana akan tsaida sallah ta azhar da la'asar da magriba da isha'i da asubahi, salawatul khams. Allah ya ce ya ɗora su a kanmu, mu kiyaye su, hafizu ala salawat. Ku sani yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce kutiba alaikumus siyam, ya rubuta azumi a kanmu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhallazina ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ba su da bambanci da sallah azhar sanya hijabi.
Na'am.
Yanda sallah take farilla akan ki, haka wajibi farilla ne sanya hijabi akan duk baliga. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu sani sanya hijabi ba zaɓi ba ne.
Na'am. To bari mu ɗauki guda ɗaya saboda lokaci.
Wajibi ne. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke mageran gasa.
To injiniya.
Yawwa malama, lallai mun ji karatu, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Alhaji Musa ya she kuma Allah ya biya shi. Wannan makaranta da ya ɗauki nauyin ta muke karuwa da ita sosai sosai.
Amin.
A tambaya ta da nake so ne malama shine kamar mutane da suke ɗan zama majalisi haka. Kamar irin tsarin ƙasarmu na siyasa ne. Sai a ɗan kawo labarin wasu shugabanni a ce ai wane yana da tausayi ko wane yana da kaza yana da kaza. To shi ma wannan ya shiga daga cikin giba ɗin kenan ko shi wannan baya cikin giba ɗin, tunda su shugabanni ne ana so a tattauna halayensu domin a san wanda ya dace a zaɓa.
To malama ta ji, za ta bada amsa.
To Allah ya bai da malama gida lafiya.
Amin ya Allah. To malama kin ji.
To yanzu wannan magana taka sai mu koma cikin littafin Riyadus Salihin.
Na'am.
Da ya karatu akan giba, sai aka ware wasu abubuwa aka ce to su waɗannan ba giba ba ne. A zalunce ka, ka kai ƙara wurin alƙali. Ka zauna ka ce mashi wane ya yi kaza, ya ce min kaza, ya yi min kaza. Yanzu kana faɗin aibin shi ga alƙali. To ba giba kake ba, ka kai ƙara ne. Wani ya ringa yin wasu ɗabi'u waɗanda ɗabi'un nan an san za su cutar da al'umma. To a zauna a tattauna akan ɗabi'un don mutane su gane, a wayar da kansu, wane mugu ne, wane nagari ne. Wannan ma ba giba ba ce.
An zauna ne an wayar da kan al'umma. Amma lokacin da za ku zauna kuna faɗan aibobin shugabanninku, kuna zagin su ba tare da gyara za a yi ba, ba wayan ma wani kai za a yi ba, wannan giba ce.
Masha Allah.
Shi yasa sai mu kiyaye game da irin waɗannan abubuwa. Kana ganin shi a matsayin shugaban ka yayi zalunci can yayi can, sai a je ranar lahira ya shige aljanna ya baka saboda ka ɗau nauyin ta hanyar giba. Allah ya shiryar da mu.
Amin ya Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kuna bin mu a cikin wannan shiri namu na majalisun malamai, wanda Malama Binta Suleiman Ibrahim, wadda aka fi sani da Ummu Abdurrahman ko kuma kuniyarta Ummu Abdurrahman, take mana bayani akan haƙiƙa tabbas muminai sun rabauta. Malama ta kwararo da tambaya da amsa tambayoyi, amma abokin gabar namu ya yi mana halin nasa, wato lokaci. Don haka a nan za mu tsaya. In Allah ya so ya yarda, Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya ba mu aron rai da lafiya. Ƙarshen wani wata mai zuwa in Allah ya yarda za ku gan mu tare da wata malama a cikin wannan shiri na majalisun malamai. A godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da aron rai da lafiya muka kawo ƙarshen wannan majalisi na yau. Sannan godiya ga Alhaji Yahuza Yashe wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa Alhaji Yahuza Yashe lafiya da tsawon kwana mai albarka, kuma ya saka masa da alkhairi, ya sanya wannan aiki da yake a mizaninsa na alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yawaita mana irin su Alhaji Yahuza Yashe, kuma ya sanya wa dukiyarsa albarka. Godiya ta musamman ga mai gidan ita Malama Binta Suleiman Ibrahim, wanda ya bata dama takanas ta Kano tun daga Zaria ta zo wannan wuri ko kuma ta zo wannan tasha tamu mai albarka ta DITV da Alkhairi Radio domin ita ma ta ba da tata gudunmuwar. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana su ma irin waɗannan mazaje da suke gagarumin wannan jihadi na ba matansu ilimi da kuma ba su dama su zo su faɗakar da 'yan uwa musulmi musamman maza da mata. Godiya ga ita Malama Binta, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka miki da alkhairi, ya ƙara wa iliminki albarka, ya sa wa zuri'arki albarka. A madadin injiniyoyin da suka haɗa mu da ku, ɓangaren rediyo Suleiman Sani Muhammad, sai kuma a ɓangaren talabijin wato ɓangaren TV kenan, Abdulmalik, afwan, sai ɓangaren TV wanda ya haɗa mu tare da ku shi ma injiniya ɗin, sai kuma a shugaban shirin ko kuma in ce jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai shugaban shirin Aisha Haruna, sai kuma kyamaraman ɗin da ya ɗaukar mana wannan shiri wato Aliyu Makama, sai kuma ɓangaren wanda yake tura muku a Facebook da YouTube da kuma abin da ya shafi WhatsApp wato Muktar Abdulmumin, da kuma 'yan rakiyan mu da suka rako ita kanta malama da sauransu duka. A nan ni Rabi'atu Sufiyanu Ahmad nake cewa sai kuma wani wata in mai kowa mai komai ya ba mu aron rai da lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.